Assalamu alaikum. Welcome to Qibla FM. Sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu live. A Sheikh Ahmed Ago, Cameroon, shi ke tare da mu yanzu nan. Kamar da muka alkawali, bawan Allah ga malami ne da ke da wato zama da daga Yaoundé, Cameroon, ya ce ya zauna on the sideline yana kallo 'yan wayen shi musulmai, kowa na tofa albarkacin bakin shi game da wannan maganan nan da wannan wato kwararren mawaki wanda yake an san shi worldwide, Naziru Sarkin Yaki, yayi. Wa abin na bashi mamaki yadda wasu suka fahimce maganar wannan mawakin nan. Ya ce wai ba abin wasa ba ne, wai ba abin wasa ba ne, wai wani abu ne da yake ya yi binciken shi da kyau, yana da abin da yake shi kuma zai fada. A buɗe kunni na basira mu ji shi kuma nashi take. Yanzu nan kuma zai soma maganan nan, ka kira dan wanka, brothers and sisters, su gaya musu muna live on Qibla FM. Wannan malamin ga kuma ya ce wai bai zo gaya ba, ya sa kuma takalmin ƙarfi. Na ce to za mu shiga gonan Fuad Umar. Let's go yanzu na mu je mu miki sallama. Sheikh, muna ce maka salamu alaikum kuma welcome to Qibla FM.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barkatu. Muna godiya da wannan gayyata na musamman, ko mu ce da amsa wannan gayyata da aka yi mana dangane ga tattauna matsaloli da ke da alaka da addinin musulunci.
Beautiful, Sheikh, kamar da ka sani kuma na sani, abin da ya kawo mu shine karatu ne game da wasu kalamai da aka ji a bakin Sheikh Naziru Sarkin Waka. Wasu suka ce me yasa nake kiran shi Sheikh? Na ce ai Sheikh na hawa hawa ne, ko wana da inda ya shi kuma ya saya, shi yasa kar su yi fushi, su yi haƙuri. Ko ni da kaina ma na gaya musu ni ma wani ɓangare ni ma Sheikh ne. Wani ya ce kai Fuad Umar Sheikh, na ce eh, babban Sheikh wa. To alhamdulillah Sheikh. Wato Ahmed Ago, zan janye gefe, zan zauna gefe, ina son ka doki abin maganan nan. Nan zuwa minti 30, 35, ka yi muna magana. Menene ka fahimce game da maganan Sarkin Yaki, Naziru Sarkin Yaki wanda ke Kano, kuma wani matsala ne ka gan cikin maganganu wasu 'yan wayenka da suka saka bakinsu cikin wannan maganan nan? Bismillah Sheikh on Qibla FM, go ahead.
نعم، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من سار على نهجه وتمسك بسنته إلى مدين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya kaddar haɗuwar mu a yau a wannan shafi mai albarka, wanda tsawon lokaci mun kasance muna sauraro, muna bibiya gurgudo abin da za mu iya bibiya. Don haka wasu abubuwa da ya faru kwanaki, musamman game da ƙadiyya na babban malaminmu, Allah ya kare mana shi, Allah ya tsare shi, wanda shine Dr. Idris hafizahullahu ta'ala a Bauchi Dutsen Tanshi, yasa na soma ci gaba da sauraron program da na ga da Fuad ya kasance yana yi domin bayyana haƙiƙanin gaskiya game da al'amarin Dr. Idris. Wannan yasa na fahimci cewa lallai ashe wato mana Mr. Fuad lallai yana ƙoƙarin yaɗa bayyana abin da yake gaskiya ne, wanda a farkon al'amari ba haka ba ne ba. To amma da yake gaskiya da ke tare da shi, Allah ya haskaka masa, ya fahimci cewa ashe dakta malaminmu yanda ya ɗauke shi a farkon al'amari ashe ba haka ba ne. Da haka she ya jingina tsohon wannan fahimtar nasa, she da kan hanyar gaskiya. To duk wanda ya wannan, to lallai ko zaka kyautata masa zato cewa duk abin da ya sa a gaba yana ƙoƙarin bayyana gaskiya. To shine dalilin da ya sa na ji kwaɗayin cewa to gara in zo in yi bayanin abin da na ga an tattauna kwanaki dangane ga al'amarin Naziru Sarkin Waƙa. Kuma duk wannan matsalan da kaga ya taso duk ƙarƙashin wancan fitina ne da ya kunno kai na dakta, Allah ya kare shi, Allah ya tsare shi, da wannan maganganun ne ya janyo har yau ake ta tafiya akan wasu masail na ilimi wanda asali wancan shine tushe. To.
Wannan yasa na yadda cewa lallai ashe zan iya zo a matsayina na ɗan uwa Ahlus Sunna wal Jama'a, ko wanda aka fi sani da ɗayan ƴan Izala, cewa in zo in tsokaci kan abin da nake ganin ai zai kawo haske akan wannan al'amari. Domin kwanaki da ake magana na yi nayin ƙoƙarin shigo, amma lokaci ya ƙure, shi nace gara in zo in yi program. Amma kafin haka shi na ga wani malami a yanan gizo-gizo ana haska shi yana ta magana akan wannan magana na Naziru Sarkin Waƙa. Kuma na farko mutane su sani, ni na farko ba ni da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa da su, wato waɗanda za mu yi magana a kansu. Amma illa iyaka kawai wani abu ne na gaskiya da shi wannan malamin, ina ji kamar Dr. Mr. Fuad, za ka saka mana wannan bidiyon da na turo na farko, wanda shi ne dalilin yin wannan karatun, ya zamanto minti 3 ne, bai da yawa, kowa ya saurara domin a fahimci ina muka dosa kan wannan darasinmu na yau insha Allah ta'ala. Don haka ina so a sa maganansa. To cikin maganganunsa na farko akwai ɗayan abubuwa guda biyu da ya faru a ciki. Na farko akwai son zuciya a ciki. Yawa, na biyu kuma akwai jahilci a cikin wannan magana. An gane ko? Kuma mutane su fahimta cewa magana da muke yi mu Ahlus Sunna akan wato mabiya ɗariƙu, ba muna yi ba ne akan muna wato mana ainihin zagin su ko kyamar su ko kafirta su. A'a, muna magana ne a babi na nasiha na a gyara. Dukkan ko wanda ya zo ya ce maka ga kayanka na ƙoƙarin lalacewa gyara, to ai ya nuna maka ƙauna ne, ba yana ƙi biyayya da kai ba ne. To amma lokacin da ka dage ka dadirce, to wannan dadircewanka akan ɓata ko akan wani hayaniya bai zai hana shi dai faɗan gaskiya ba. Wanda ya so ya gane, liyahlaka man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana, insha Allah ta'ala. Dan haka Mr. Fuad.
Na'am Sheikh, masha Allah Sheikh.
Zan so zan so a sa mana wannan.
za mu Eh, ka ce a buga ka ji maganan kalaman wannan malamin ko?
Yawa, masu sauraro su ji abin da ya faɗa gaba ɗaya, to she mu zo mu bi maganan daki daki don mu fitar da hukuncin da ya dace.
To shikenan, technicians a roll muna wannan clip nan, in ji Sheikh ya buga domin ya ji sannan yi bayani. Roll it. Na'am.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina kira
A ba wannan ba, ba na farko ba, wannan ba.
Ba wannan
na wancan na farko da na turo, na farkon da na turo maka.
Akwai wanda ya biyo tukunan wannan, to wa akwai na biyu. Bari a duba.
Oh, akwai wanda akwai hoton Naziru wa Sarkin Waƙa a jikin wannan wannan mai hoton Naziru, yawa na.
Wa akwai wani hoto na Naziru Sarkin Waƙa a jikin wannan. Sai sa yanzu ana neman, to ina ce kamar an gan shi yanzu nan za a buga wannan. Roll it.
To,
zuwa ga wani wanda ya yi shigo cikin lamarin da ba nashi ba. Shine wato a Naziru ake cewa ko Sarkin Waƙa. So da yawa wani lokaci Naziru Sarkin Waƙa yana da'awan karatu, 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 karatu. Na'am, idan ka yi makarantar dare misali, ko ka yi islamiyya misali, ɗan aji ɗaya, aji biyu, ba wannan ne kuma zai sa ka fito ka dinga cewa ka zama malami, ka zama malami, so that duk waɗannan malaman da suke ba da kariya wa ma'aiki da waliyai da addini, su ba karatu suka yi ba, kai ne kai karatu. Wani karatu ka yi, Naziru Sarkin Waƙa? Meye matsayarka a karatu daga ƙur'ani, tafsiri, hadisi, arabiya, luga, balaga? Ina son in sani. Dan so da yawa wani lokaci za ka yi rawani ka dinga da'awan a zo a zauna akan waƙa, a zo a zauna akan waƙa, ka yi karatu, ka yi karatu. Mai karatu yana faɗan ya yi karatu, ba gani ake ba? Yanzu in kana da karatu sai ka fito ka ce kana da karatu, Naziru? Ai ya kamata in dai kana da karatu, yanda ka hau social media ka ce kana da karatun, ya kamata karatun ya nuna kai shi ne. Misali, sai ka zo ka zauna ka ce bari in yi musaffa ni kaɗai, bari in ɗauko daga Suratul Ahqaf in kawo Nasi da ka ko a karance, mu bi karatun ƙira'ar kawai, mu aje tafsirin. In ka kawo izu 10 wannan sati, wani sati sai ka ɗauko Ɗayan izu 10 da haka da haka kwana 6 mu ji ka sauke Ƙur'ani. Ko ka buɗe Ƙur'anin ka dinga karantawa mu ji. Mu mu ce kana da karatun, ba kai ka ce kana da karatu ba. Idan muka gama wajen karatu, misali ka iya ƙira'a ko ƙa'idodi duka na karatu, ka ba wa kowane harafi hakkinsa da ake buƙatan ka bashi, sai kuma mu dawo mu graduating ɗinka nan ma wajen tafsiri, tunda ka yi da awan kai ma mai karatu ne. To karatu kuma kaga ka haɗa kowane fanni, ka zama ta fannin kenan. To sai mu ji tunda ka fara daga izu 10, sai mu ji ga majabaki ya ja maka daga Suratul Ahqaf ɗin nan da ka fara ƙira'anta ka gama, 20, 30, 40, 50 a ƙira'a ka gama, sai mu dawo a tafsiri. Nan ma kaga mu koma ɓangaren abin da ya shafi asbabun nuzul ko da tawarikh bisa aya da wayannan ƙa'idodin. Mun gama sai mu shigo hadisi, diraya, ruwaya na hadisi. Tunda kai ka ce kana da karatu, to yana da kyau ka shigo social media ka nuna karatun, sai mu yi shaida. Amma dan ka faɗa a baki, mu ba za mu yadda kana da karatu ba, musamman irin waɗannan kalamai da kake yi na jahilci da rashin hankali. Domin waɗannan kalaman da kake yi akwai taɓuwa a kanka, akwai rashin tunani a tattare da kai, akwai ganganci, akwai kuma ƙin manzon Allah, akwai kuma ƙin waliyai, akwai kuma rashin kishin iyaye, domin mahaifinka ɗan ɗariƙa ne. Wa'annan mutanen da shekara 40.
Ina ce Shaika Ahmed, wato Ago Cameroon, mun buga abin da ka buƙaci a buga, jama'a mutan duniya an ji. Yanzu bismillah, ci gaba da bayani.
Ok, amma na ga bidiyon bai fito ba ko kamar sauti ne kawai ko?
Eh, sauti ne muka buga, haka ne.
A to babu laifi.
Na'am.
A to cikin waɗannan maganganun, kafin a buga sauran bidiyo ɗin, za mu yi magana akan wannan bidiyon, shine asali da za mu yi magana akai. Na farko cikin maganganunsa, kamar da muka ce za mu bi daki-daki. Ya ce wato ma'ana ainihin Naziru Sautin Waƙa, wato ba za mu yi magana akan wato shi mu kawo audionsa ba ko bidiyonsa shi Naziru, don an riga an ji abin da ya faɗa a baya kuma an yi maganganu a kai. To yanzu wannan ya zo yana mayar da martani ne kan wannan magana wanda kowa ya ji maganan shi Naziru asali ya fito na farko, ya sake fito a karo na biyu. To yanzu shi she ce na farko yana kira zuwa ga Naziru game da abin da ya faɗa cewa ya shigo gonan da ba tashi ba. To kaga wannan na farko magana ce na kuskure, domin shi Naziru nasiha ya yi. To shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana addinu an nasiha cikin wato hadisi wanda a cikin wato wannan littafi a shahararre wanda kowa na karanta shi, wanda shine Arba'una Hadis na Imam Nawawi, ya kawo hadisi wato na Tamimud Dari wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce addinu an-nasiha. Sahabbai suka tambaye shi liman ya Rasulullah? Ya ce lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. To kaga wannan wato malamai suke cewa lallai shi nasiha yana nuna wani mahimmanci a addini, tunda annabi ya kira shi da suna shine addini. Yace an-nasihatu, yake cewa addinu an-nasiha, shi addini nasiha ne. Malamai suka ce nasiha a nan ma'ana al-ikhlasu ne, ma'ana tsantsanta, wato ma'ana gyara zuciyarka kan wani abu. Wasu suka ƙara suka ce al-ikhlasu was-sidqu, shine yin ikhlasi, tsantsance bauta ga Allah da kuma wato tsayawa akan gaskiya. Da haka da yawa daga cikin malamai, idan ka duba shuruh ko shurah na waɗanda suka yi sharhi akan waɗannan hadisi, irin su Ibn Daqiq al-Eid a cikin littafinsa, sun yi maganan cewa lallai wannan abin am ne, cewa lallai nasiha yana da girma da mahimmanci a gurin mutum ta ɓangaren addini, suka ce hatta fi duniya ko hatta fi umuri duniya, ma'ana a cikin addini har ma da al'amurori na duniya, wato nasiha yana da mahimmanci a gurin musulmi.
Kaga ashe kenan mutumin da ya nasiha kan wata matsala da aka ga ta kunno kai, wanda kuma baraka ce tsakanin al'ummar musulmi, ya zo ya kawo wato ma'ana shawara domin jan hankali, to bai kamata a matsayinka na mai kira zuwa ga addinin musulunci ka ce ya shigo gonan da ba tashi ba. To kaga a nan kuskuren ya daɗa bayyana tukuna ƙarara game da abin da shi wato ma'ana ainihin wannan malamin ya faɗa. An fahimci wannan? Mu fahimci wani abu na farko, ba wai muna kare shi Nazirun ba ne shakhsiya ɗinsa, a'a, muna magana akan me ya faɗa, abin da ya faɗa gaskiya ce ko ba gaskiya ba. Shi sa malaman fiqh suke da ka'ida, suke cewa unzur li dhatil qawli la min qa'ilin, ke suka ce wal haqqu maqbulun walau min jahilin. To ka gani, malamai suka ce ka kalli gaskiya, kada ka kalli wanda wato mana ya faɗi gaskiya ɗin. Suka ƙara bayani don ka gane, suka ce ita gaskiya karɓaɓɓiya ce ko da wannan gaskiyan ta fito daga gurin jahili ne. To kaga Allah da kansa yake cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ubangiji ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, sannan kuma ku kasance da waɗanda suke tare da gaskiya. Kaga ashe ba shakhsiyan mutum ake bi ba, a'a, me yake faɗa shine ake bi ko ake guje masa. Da haka bisa ga adalci, idan za mu yi wa kanmu adalci, bai kamata mu ɗauki maganan Naziru Sarkin Waƙa mu kira shi da cewa ya shigo gonan da ba tashi ba. An fahimci wannan da kyau ko? Wannan a ɓangare na nasiha yake nan. To kaga ce masan da ya shigo abin da ba nashi ba, to wannan kaga kuskure ne. Kaga ɗaya kenan. Na biyu, idan muka ɗauka menene wato ma'ana ainihin ilimi, wato magana ta biyu kenan, wanda ya je gaba yake ce kana da'awan ilimi, kana da'awan ilimi, to menene kake da shi na ilimi? Daga baya shi fara irgo wasu ilimi kamar ilmul qira'at, ilmul lugha, ilmul balagha da sauran ulum da ya magana a kansa. To kaga a nan, to a nan ne jahilcin sa ya daɗa bayyana. An fahimci wannan da kyau ko? Don haka shi a haƙuri, idan an ce jahilci ba mutum jahili ba ne ba. So da yawa malamanmu na magana akan waɗannan ƴan uwa da suke fitowa suna magana social media da sunan karatu, wanda hakika yanzu maganan gaskiya da malamanmu suke magana cewa waɗannan mutanen ba su san karatu ba, to yana daɗa bayyana. Sai ga mutum ya zo ya zauna, maganan shi daga farko har ƙarshe duk jahilci yayi. Amma bisa ga adalci ba za mu ce musu jahilai ba, amma maganan ce ta jahilci. An fahimci wannan da kyau ko? Shi ilimi tukuna na shari'a, ilimi iri biyu ne. Duk inda zaka je ka kewayo, ƙarshe dai zaka fita da natijan malamai sun kasa ilimi dai na shari'a gida biyu. Akwai na farko, akwai ilmu fardi ainin, akwai ilimi na farilla wanda kowa dole ya sani, kaman sallah, kaman tauhidi, kaman sallah, kamar abin da ya shafi azumi, dole ka san kablinsa da ba'ajinsa, dole ka san me ke gyara shi, me ke bata shi, dole ka san ya za ka yi shi, yaushe ne za ka yi. Kaman aikin hajji farilla ne, kaman abin da yake da alaka da dukkan abin da yake arkanul islam, dukkaninsu fara'id ne wanda yake wajibi ne, wanda kowa ya kamata ya je makaranta ya san shi. Wannan su ne ake ce ma fardu aini, wanda in dai haka koma ga Allah baka san shi ba, to Allah zai tambaye ka a kansa. An fahimci wannan da kyau ko? To shi ake ce ma fardu aini. Sannan akwai ilimi wanda ake ce masa fardul kifaya, ilmu fardul kifaya, ilimin sani, amma kuma wannan idan wasu suka yi to sun ɗauke ma wasu. To kaga shi wannan mutumin shi da ya zo shi ya cakuɗa abun, shi ɗauka ba a kiranka da suna malami ko masanin addini she in ka san waɗannan ulum ɗin. To tabbas za mu nuna masa cewa akwai da yawa daga cikin maluma wanda sanannu ne sun karantar da ilimi, amma akwai wasu ilimi da gaskiya ya kuɓuce musu, ba su karance shi ba, ba su karantar ba. Wannan kuma bai sa a ce ba malamai ba ne ba. Akwai abin da malamai suke ce masa at-takhassus. Wani zaka ga ya kama wani ɓangare ne na ilimi, ya zake a ciki. An gane ko? Kamar da malamai suke da ka'ida shi ma wannan suke cewa dukkan wani abu ka ɗauki kaɗan, a cikin kaɗan kuma ka ɗauki duka. An fahimci wannan? Wato duk ilimi yana da kyau ka leƙa shi, amma kuma yana da kyau ka dawo ka zaƙalƙale kan wani ilimi na musamman wanda mutane za su yi su zo su amfana a gare ka. To wannan shine fardu kifaya. Da haka idan ya koma cikin Alkur'ani mai girma cikin Suratul Tauba, ina ji aya ta 122, Allah yake kawowa, wanda idan ya koma tafsirin wannan ayoyin na tafasir malamai zai ga maganganu da dama inda malamai suka fitar da suka yi istikhrajin ulum masu yawa kuma suka danganta shi zuwa ga mutane iri-iri, inda Allah yake cewa wa ma kana almu'minuna liyunfiru kafa walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzaruna. Kaga a nan Allah wasala yake cewa wa ma kana almu'minuna liyunfiru kafa, afwan, bai dace ba ga mu'minai da su fita yaƙi gaba ɗayansu. Ka gani? Sai Allah ya ce bai kamata ba a ce duk gaba ɗaya za je jihadi, a ce an fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bar gida Madina babu kowa, ko kuma a'a a ce gaba ɗayan al'umman musulmi sun fita yaƙi sun bar annabi shi kaɗai a gida babu kowa, saboda ba kowane yaƙi ba da manzon Allah yake musharaka cikin sahabbansa. Da haka malamai suke bambance alghazu da kuma as-saraya ko as-sariya, wanda suke ganin cewa algazu shine yaƙi wanda annabi ya halarta, a sariya ko saraya shine kuma yaƙi wanda sahabbai suka je annabi bai halarta ba. To wannan shine dalilin da yasa malamai suke fahimtan cewa ashe lalle akwai ilmomi wanda ya keɓanci wasu ne banda wasu, ma'ana fardu ne alal kifaya. Idan wato wasu ɓangare suka karanci wannan ɓangaren to ya sauke ma wasu, ba shi kowa ya je ba. Shine Allah yake cewa liyunfiru kafa, da su fita gaba ɗayansu. Ke ce walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu, ka gani, fi dini, ina ma da wasu za su saura su fahimci addini, su yi karatun addini a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yanda wa'ancan su kuma fa yaƙi suka je yi, domin dukkanin su addini ne kuma ibada ne. To a nan suka ce bai dace ba ga sahabbai da yawa gaba ɗayansu su fita yaƙi. Malamai suka ce abin da za a fahimta kuma na fikihu a nan, ai bai kamata wato mana a ce duk gari ko duk anguwa kowa za a fita a bar mata da yara a je a karatun wani abubuwa wanda fardu kifaya ne ba. A ya kamata a bar wasu su fita su je su karanta wannan ulum, sai su da su karantar da wa'annan su musu bayanin abin da ya dace da su. Ashe kenan wannan ilimi na wato mana ainihin fardu ainin wannan wajibi ne dukkan wanda yake musulmi namiji ko mace wajibi ne nemi saninsa. Kaga idan ya sani to ba za a ce masa jahili ba ban bai karantarwa. To kaga wannan kuskure ne. Amma akwai wanda za su je su yi karatu domin su ma su zo su karantar. To shine wannan mutumin bai fahimta ba, shi ɗauka dole in dai ana so a ce wato ma'ana Naziru Sarkin Waka wato malami ne ko mai addini, mai san masanin addini ne, to dole a zo a gan shi ya fito yana kira'an Alkur'ani a bainin jama'a, a zo ana yana magana akan balaga da kaza da kaza. Kaga wannan ɓangaren kaga rashin sani ne, jahilci ne. Ba a cewa don mutum bai karantarwa a ce bai san addini ba. An fahimci wannan da kyau ko? To wannan shine kuskure na biyu kenan wanda jahilci zai na biyu anan. Na gaba a cikin maganganunsa shi yake cewa kuma wato yana bayani akan wato mana cewa shi wato Naziru Sarkin Waka wato yana bayani akan, da yake na so mu bi maganganun daki daki, to amma da yake kasa gaba ɗaya kuma har ya tsaya, to zan dinga hararo wato point ɗin da zan yi magana akai. Na so in yi magana shin ci a tsaya a nan shin yi bayani, in yi bayani shin ci a tsaya nan yi bayani akai.
Na'am, za mu yi mu Eh, in kana so.
To wasu magana suna kubuce min. Yawa, sake bugawa.
Mu sake bugawa.
Yawa, sake bugawa shin mu. To da ya iso inda zai magana shin ci a tsaya.
Da shi kenan, eh, da ka ba mu prompt na mun tsaya. Eh, haka za yi.
Yawa, shi a ci gaba haka da haka. Na'am.
To shikenan, shi yasa za mu sake bugawa ya so mu ji inda Sheikh zai ce mu tsaya, shi mu tsaya. A room na wannan clip right now, Qibla FM. Roll it.
Zuwa ga wani wanda ya yi shigo cikin lamarin da ba nashi ba, shine wato a Naziru ake cewa ko sarkin waƙa. So da yawa wani lokaci a Naziru Sarkin Waƙa yana da awan karatu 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 karatu. Na'am, idan ka yi makarantar dare misali, ko ka yi islamiyya misali, ɗan aji ɗaya aji biyu, ba wannan ne kuma zai sa ka fito Ka dinga cewa ka zama malami, ka zama malami, so that duk waɗannan malaman da suke ba da kariya wa ma'aiki da waliyai da addini, su ba karatu suka yi ba, kai ne kai karatu. Wani karatu kai, Naziru Sarkin Waƙa? Meye matsayarka a karatu daga ƙur'ani, tafsiri, hadisi, Arabiya, luga, balaga? Ina son in sani. Dan so da yawa wani lokaci za ka yi rawani ka dinga da'awan a zo a zauna akan waƙa, a zo a zauna akan waƙa, ka yi karatu, ka yi karatu. Mai karatu yana faɗan ya yi karatu, ba gani ake ba? Yanzu in kana da karatu sai ka fito ka ce kana da karatu, Naziru? Ai ya kamata in dai kana da karatu, yanda ka hau social media ka ce kana da karatun, ya kamata karatun ya nuna kai shi ne. Misali, sai ka zo ka zauna ka ce bari in yi musaffa ni kaɗai, bari in ɗauko daga Suratul Ahqaf in kawo Nasi da ka ko a karance, mu bi karatun ƙira'ar kawai, mu aje tafsirin. In ka kawo izu 10 wannan sati, wani sati sai ka ɗauko ɗayan izu 10, da haka da haka kwana 6 mu ji ka sauke Ƙur'ani. Ko ka buɗe Ƙur'anin ka dinga karantawa mu ji. Mu mu ce kana da karatun, ba kai ka ce kana da karatu ba. Idan muka gama wajen karatu, misali, ka iya ƙira'a, ko ƙa'idodi duka na karatu, ka ba wa kowane harafi hakkinsa da ake buƙatan ka bashi. Sai kuma mu dawo mu graduating ɗinka nan ma wajen tafsiri, tunda ka yi da'awan kai ma mai karatu ne. To karatu kuma kaga ka haɗa kowane fanni, ka zama ta fannin kenan. Sai mu ji tunda ka fara daga izu 10, sai mu ji ga majabaki ya ja maka daga Suratul Ahqaf ɗin nan da ka fara ƙira'anta ka gama, 20, 30, 40, 50 a ƙira'a ka gama, sai mu dawo a tafsiri. Nan ma ka ga mu koma ɓangaren abin da ya shafi asbabun nuzul ko?
Mu ci gaba da bugawa, Sheikh, don ba ka ba mu prompt ba.
Na, a ci gaba, a ci gaba, na, na. A ci gaba da bugawa.
Bisa aya da wayannan ka'idodin. Mun gama sai mu shigo hadisi. Diraya, ruwaya na hadisi, tunda kai ka ce kana da karatu. To yana da kyau ka shigo social media ka nuna karatun, sai mu yi shaida. Amma dan ka faɗa a baki, mu ba za mu yadda kana da karatu ba, musamman irin waɗannan kalamai da kake yi na jahilci da rashin hankali. Domin waɗannan kalaman da kake yi.
To mu tsaya nan.
To, mun saya. Bismillah, Sheikh.
Na'am. Yawa, kun ga magana da muka yi na cewa shi yanzu bai iya yadda cewa a shi Naziru malami ba ne ko masanin addini ne shi in ya kawo waɗannan ulum na addini. An gane ko? Shine muka yi raddi a kai cewa babu inda aka ce mutum bai fahimci addini ba shaidu ya tattara waɗannan ulum ɗin. Domin waɗannan ulum ne wanda ake ce musu fardun ne alal kifaya, akwai waɗanda kuma fardu ainin ne. To ba ka cakuɗa aka ce mutum dole ya haɗa fardu ainin da fardu kifaya tukuna ka ce masa masanin addini. An fahimci wannan da kyau ko? Wa'annan ulimi ne wanda yake na ilmul ala ne, ma'ana ziyada ne, ka nemi ƙarin bayani domin za ka zo ka karantar. Amma abin da yake wajibi a kanka, ka nemi ka fahimci addininka, to wannan shine wajibi. An fahimci wannan da kyau ko? Amma duk wanda ya sa ma kanshi zai je ƙaro ilimi, wannan fa biha wa ni'ma. Amma ba a zargin sa in bai je ya nema ba, tunda akwai waɗanda suka je suka nemi wannan karatu. An fahimci wannan da kyau ko? Sannan na biyu, maganan da yayi, ke ce maganan shi da yayi magana ne ta jahilci. To kuma wannan kaga gaskiya rashin rai ne. Babu inda yayi magana ta jahilci shi, wato ma'ana ainihin Naziru Sarkin Waƙa. Amma mu fahimta ba muna kare shi ba ne, amma maganan da yayi kan babu magana ta jahilci a ciki. Sai dai a ce akwai inda ya magana ta kuskure, inda wannan malamin ya so masa adalci, da shi ce akwai inda ya ɗauke yake ganin kuskure ne, bai kamata ya ce kaza ba. Misali, kamar inda yake ganin cewa waƙa ba haramun ba ne ba. To tabbas malamai sun tattauna akan wannan matsala cewa waƙa da akwai bambanci tsakanin waƙa da waƙe.
An gane ko? To wasu ba su iya bambancewa. To amma malamai musamman a Hausa suna iya tantancewa ƙarƙashin wato ma'ana ainihin abiyat da kuma alghina. Akwai bambanci tsakanin abiyatu da kuma alghina. Gina shine waƙan da aka haɗa tare da kiɗa. To wannan malamai sun ce ko da a ce babu maganan shirka da kafirci da batsa a ciki, to akwai wato ma'ana ainihin kuskure na haramcin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mazamir, ma'ana kiɗa su piano su gitar, ka zo kana haɗawa kuma kana waƙa da shi. Wannan yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Amma ba mujarradin waƙa kamar mutum ya zo ya rera waƙa na baitoci wanda an samu cikin sahabbai wanda suka dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam abiyat, baitoci na waƙe ba tare da kiɗa ba, wannan ba haramun ba ne ba. Amma yin wato mana sake ba ƙaidi alal itlaq ka ce wato waƙa halal ne, to wannan za a ce kuskure ne, dole shi an yi tafsil. Akwai tafsil a ciki, ma'ana akwai bayani filla filla da za a bambance. To wasu in an ce waƙa halal ne, to shi su ɗauka to ko ma menene aka haɗa shi aka cakura cikin waƙa ya zamo daidai. Alhali akwai inda malamai da yawa cikin malaman Ahlus sunna wal jama'a mafi yawa sun tafi akan cewa dukkan waƙa da aka haɗa shi tare da kiɗa wannan kan haramun ne bittifaqi. Amma akwai ƴan kaɗan wanda suka saba suna ganin cewa a'a, in dai babu miyagun maganganu da shirka da kafirci, wannan babu ba laifi ba ne. To inda lalle a nan son ran in ya daɗa bayyana, an gane? Na yi ta ƙoƙarin in sauke maganan da wato ma'ana ainihin Ali Nuhu ya yi game da wannan waƙan, domin asali ita ce farkon ficinan, ake yake cewa wa zai baka bayan annabi. To bayan an ta cece ku ce akan wannan maganan cewa Ahlus sunna sun tafi akan wannan maganan nashi kuskure ne, kafirci ne, shirka ne, bai kamata a haɗa Allah da wani ba, a ba manzon sallallahu matsayin Allah bai kamata ba. Bayan kwanaki shi ya fito wani daga cikin wato mutanen sa ya kira sa, shi yake ƙoƙarin kare kansa. Yanzu da ya zo yana ƙoƙarin kare kansa, shi ya ce wato ma'ana ainihin ai wato reni ne ka ce ma Allah me. Wannan ga Musa Fuad kaman ka ga wannan bidiyon din, ina ga an ta yada shi, na ta ƙoƙari in ƙoƙarin kawo wannan ban samu na sauke shi ba, da na turo maka shi. Domin she mu auna mu gani mu muwazana tsakani da Allah, in dai har wannan mutumin dai mai adalci ne, ko mu ce in dai har mabiya ɗariƙa suna yi kansu adalci, kamar da za mu zo mu buga sauran bidiyo ɗin a takaicen takaitawa. Da wannan shi Ali Nuhu da yi magana na jahilci wanda duk duniya babu inda zaka buɗe wani littafi na addini kaga wannan maganan cewa an yadda da ita, da kuma shi wannan da ya zo ya yi nasiha akan a gyara, saboda shi addini bai karantar da cin mutunci ba. Wa ya kamata a ce ma jahili, wa ya kamata a ce ma malami, tsakani da Allah ne. Amma ka duba ka gan da suka fito suna ta kare Ali Nuhu, wanda Ali Nuhu faciya hakan nan na kyautata zaton kace masa ya karanta lafiyayya bai zai iya karanta ba. Kuma na tabbatar da cewa ina da yaƙini Naziru Sarkin Waƙa shi dai karantar da Ali Nuhu addini, shi bai san addini ba. Don haka zaka ga ko da a mu'amalansu, tare da cewa dukkaninsu 'yan fim ne kuma 'yan waƙa ne, zaka ga ko a mu'amalan sana'ansu an sha bamban. Zaka ga Ali Nuhu ya je kaman gurin arna sun haɗa silma har ya tuɓe ma da singiliti ya zama yayi kaza yayi kaza a matsayinsa na musulmi, amma ba taɓa samun shi Naziru yayi wannan ba. Sannan in shiga ne ma ta kamala ta mutuntawa, zaka ga shi Naziru ya fi shi wannan Ali Nuhu. Amma ka duba ka ga inda muke ganin son rai ɗin na mabiya ɗariƙa, wanda yana daga cikin abin da yake sa suke ta rasa jama'a, ba su iya kare abin bisa ga hujja, shine son rai yayi yawa da kuma jahilci gaskiya. She kaga a madadin su kare wanda ya faɗi gaskiya, she suna kare wanda ya barna ya ƙarya, wanda shi kanshi ya kasa kare abin da ya faɗa. Ka gani ko? Amma shi Naziru kuma ya magana ne daidai, wanda da yawa daga cikin malaman sunna sun faɗi cewa ya faɗi daidai kuma abin da ya faɗa gaskiya ne. Shine unzur li zatil qawli la min qa'ilin wal haqqu maqbulun walau min jahilin. A wata riwaya na rawaitowa daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anha, yana ce unzur man qala la ma, yake ce unzur ma qala la man qala. Ka gani ko? Wannan kaida ce ta Ali bin Abi Talib. Yake ce kai dubi ga abin da aka faɗa, kar kai dubi zuwa ga wanda ya faɗi magana. Ka fahimci wannan da kyau ko Mr. Fuad? To wannan shi yake sa mutane suke shiga kuskure gaskiyan al'amari, suna nuna bayyana son ransu a fili ƙarara, wanda wannan na sa mutane ko ba su da ilimi su gane cewa nan kan Abin da ake nan ba addini ba ne. Kuma ina ji mun kawo daidai daidai gurin da ya kamata yi magana ko? To, ko akwai wani abin da bai fito ba, she mu dan ci gaba dai, mu ci gaba da maganganunsa.
Na, masha Allah. To a roll wannan, mu karkare wannan. Na'am, gashi nan.
Zuwa ga wani wanda ya yi shuguru cikin lamarin da ba nashi ba.
No, actually speed, bari mu forward, mu je gaba.
Nan ma ka ga mu
Mu je gaba kaman
Yawa, nam.
Mun je too far. Sannan kuma a tone mu shi down a little bit now.
Mun gama sai mu shigo hadisi, diraya, ruwaya na hadisi. Tunda kai ka ce kana da karatu, to yana da kyau ka shigo social media ka nuna karatun, sai mu yi shaida. Amma dan ka faɗa a baki, mu ba za mu yadda kana da karatu ba, musamman irin waɗannan kalamai da kake yi na jahilci da rashin hankali. Domin waɗannan kalaman da kake yi akwai taɓuwa a kanka, akwai rashin tunani a tattare da kai, akwai ganganci, akwai kuma ƙin manzon Allah, akwai kuma ƙin waliyai.
To a tsaya nan, a tsaya nan, a tsaya nan.
To shikenan, mun tsaya. Bismillah, Sheikh.
Yawa, idan in za mu ci gaba, she mu tashi daga nan gurin, she mu ci gaba. An gane ko?
Na'am.
Yawa. To kaga maganan da ya a nan, kamar da muka faɗa na ulum da ya dinga karantowa, wanda ko shi in aka titsiye shi, wallahi al'azim bai zai iya bayani kan ilmun riwaya, ilmun diraya, ilmun tafsir, usul tafsir. Ko shi kan shi, a yanda na fahimce shi na gan shi, akwai wani bidiyon shi da na gani wanda wani dan uwa a Ghana ana ce da shi a Sheikh Abu Nabil ya saka, inda yake wasu maganganu wanda wannan maganganun mutumin da ya fahimci addini bai zai iya faɗan su ba. Wannan ke nuna in aka yi muƙarana tsakanin shi, shi wannan mai magana ɗin da Naziru, shi an ga Naziru ya fi shi fahimtar addini. An gane? Idan buƙata ya kama, wata rana za mu zo mu yi magana akai. Ka gani ko, ilmun riwayar nan da ilmun diraya, shi kanshi aka titsiye shi bai zai iya bayani akan su ba. Domin maganganun da yake yi da karatuttukan da yake yi nake gani, watakila ana ɗan sakowa ɗaya biyu ɗaya biyu, za ka gane shi kanshi inda karatu ta dosa ma bai fahimta ba. Amma kuma da yake mutane ne galibi ya riga an ɗora su a matsayin maluma, suna fitowa social media su yi ta katobaran su, ba wani wato mana wanda yake taka musu birki, duk da cewa girman kai ya sa su ke su je su yi karatu. To ka gani shi yake cewa Naziru wai kin annabi ne. To tsakani da Allah, mutumin da ya fito yi nasiha shine zaka ce masa wai bai son annabi? Domin in ka ce ma mutum bai son annabi ba, kana nufin kafiri ne. Kaga yana daga cikin matsalan da wato mana ainihin ɗariƙa suke sakin harce ga dukkan wanda ya saba musu a tafiya. To wannan kuma na daga cikin abin da yasa ba su iya kare aƙidar su, sai dai su jefe ka da wannan. Shine kawai hujja yanzu. Wannan shine kasuwan da suke ci don samun mabiya kawai su a gurin su. In sun ce wani bai son annabi, shikenan, don a kyamace shi, a guje shi. Amma tsakani da Allah, mu kan mu adalci, maganganun da shi Naziru yayi, me ke tabbatar da kiyayyar shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mutumin da ya zo ya ce a daina zage-zage, a daina cin mutuncin mutane, a daina kiran sunayen malamai wanda yau sun bar duniya, ana zagin su, ana musu ƙazafi, wanda ƙazafi haramun ne a addini alal itilaki, wanda har haddi ake maka bulala 80 idan kai mutum ƙazafi. Ƙazafi shine ka jefi mutum da wani laifin da ba shi yayi ba, kuma da bai santa ba, bai yi shi ba. To mutumin da ya ce hakan ba kyau, kuma wai ka zo ka ce wai bai son annabi, kuma ka ce wai bai son waliyai. To ma'anan shi bai son waliyai shine da yake wai ma'anan shi wai bai son Shehu Tijjani kenan da irin su Shehu Inya, shine ma'anan su. Kasan su ƴan ɗariƙa, in dai ka ji an ce bai baka son waliyai, to baka son Shehu Tijjani, baka son Shehu wato ma'ana ainihin Inyas. Kaga sai suka daƙile fahimtansu da ƙwaƙwalwansu a guri guda, wanda ke nuna cewan ba su da wani alaƙa da ilimi in ban da abin da ya zo cikin ɗariƙa da kuma cikin wato ma'ana ainihin faila. To duk wanda ya saba ma wannan, duk abin ilimin da ya saba ma nan, su a gurin su ba ilimi ba ne, ya zamo jahilci, ya zamo kin annabi. Domin ka jefi mutum da cewa bai son annabi, wallahi yana iya kai ka ƙara kuma kotu ta ɗauki mataki a kansa, saboda ya zarge ka da abin da yake mafi muni. Abin da yake nufi, ya zarge ka da kafirci da zindiƙanci, ma'ana ka bayyana musulunci amma ka ɓoye kafirci a zuciyarka. Shine ma'anan waye zai ke ka annabi. Ka fahimci wannan da kyau ko, Mr. Fuad?
Na'am.
To shi sa su ba su da control in suka zo, in dai ka saba musu. To wannan yana daga cikin rashin zaman lafiyan da ba a samu a Najeriya. Mu kama kanmu gaskiya, shine mutum bai iya bambance wannan ya saba min a ra'ayi, amma in na zo magana akan shi in yi adalci, in faɗi gaskiya, ko da ko bana tare da shi.
To shi sai suka ɗauka a'a, in dai mutum ya saba masa to shikenan zai yi zai faɗi komai a kansa. Kuma kaga wannan shine dalilin da ya kawo wancan wanda ake ce masa Waliyu Misingilit, wanda aka ja aka ci mutuncinsa aka wulaƙanta shi domin ya yi zargi ya ci mutuncin bayin Allah, kuma ya yi musu jifa, ya yi musu ƙazafi, ya yi musu wato ma'ana ainihin sharri. Ka gani? Amma su da suka zo kaga a madadin su yi magana akan abin da shine gaskiyan al'amari, sai suka canja, suka ce a'a, ai an kai shi ne domin ya ce Ja'far da Albani ƙasa suke da manzon Allah. Tsakani da Allah wannan wani irin rashin adalci ne. To kaga wannan yana daga cikin abin da yasa ƴan ɗariƙa ba su iya kare aƙidar su da ilimi, sai dai hanyar ƙarya da sharri. An fahimci wannan da kyau ko? To kaga wannan kenan, ka zargi mutum da cewa bai son annabi, wannan babban kuskure ne wanda zaka tsaya a gaban Allah ka yi masa shaida, ka yi bayani akan abin da ka faɗa, wanda jifa ne kai tsaye ga kafirci. In ka ce wani bai son annabi, ma'ana ka kafirta shi, domin an riga an san cewa kafiri ne, bai son annabi ko ta kusa ko ta nesa, bai da alaka da annabi, don haka ma ya ƙi bin addininsa. An fahimci wannan da kyau ko? Domin son annabi fa ibada ne, ibada ne wanda dole ne, kamar da annabi ke cewa mutum bai je iya wato ma'ana ainihin soyayya ga annabi ba, shi har ya zamanto duk gaba ɗayan duniya gabaki ɗaya, sama da ƙasa gaba ɗaya, ba wanda yake so kaman annabi. Duk abin da ka zo ka ɗora a soyayya a saman annabi, to wannan kafirci ne, baka zama mai cikakken imani ba. To kai shi ka zo ka ce ma mutum wai bai son annabi, abin da kake nufi fa shine ya ɗauka a rayuwa.
Na'am. Na'am. Sheikh, bismillah. Na'am, bismillah Sheikh, ai bayani muna ji. Na'am, Sheikh na samu wani matsalar network.
Ci gaba?
Bismillah, ai ci gaba da bayani. Na'am Sheikh, muna ji.
Okay, na'am. Na'am. Ka gani wannan aka zo aka ga siffofin su kuma da aikin su da maganganun su kuma, in dai aka ce za su fassara wannan abin da suke faɗa na cewa makiya annabi su wani makiya annabi, shi aga kuma a'a wannan Siffin ya tabbata ne akan su. An gane? To amma bara mu zo kai ba tukuna, tunda ba wannan ba ne maudu'i. Da haka ina so a ci gaba da Allah da wannan to wanda nake so, akwai point da nake so kai Allah.
Beautiful, kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu a Sheikh Ahmed Ago Cameroon shi ke tare da mu, yana faffasa wato wannan maganar da ake yi. Naziru Sarkin Waƙa, wanda suka ce wai jahili ne, ba malami ba ne, bai sa abin da yake ciki ba. Ba mu Allah yana bayani ya ce ha sam abin na duba da kyau. Za mu buga sauran clipin da ya so mu ci gaba yanzu nan on Cable FM. Website mu shine www.cablefm.com. Roll it.
Zuwa ga wani wanda
No, we don't want it. We don't want this part. Muna so mu je right away inda ya stop right here.
Akwai kuma rashin kishin iyaye, domin mahaifinka ɗan ɗariƙa ne. Wa'annan mutanen da shekara 40.
Na'am, ina ce shikenan, wai akwai kuma kin
Shikenan ko yawa akwai sauran maganan abin da yake nufi wai shekara 40 suna kafirta 'yan ɗariƙa ko kuma suna kafirta iyayenka, abin da ya faɗa kenan. To kaga a nan gurin yana daga cikin wato abin da 'yan ɗariƙa mabiya ɗariku, musamman waɗanda suke adawa da ahlus sunna, suke yaɗa shi cikin mutane, wanda kuma bisa ga adalci wannan maganan ba haka yake ba. To wannan maganan shi yafi jan hankali na, duk da cewa wancan magana da yayi akan wato mana ainihin a Nazir Sarki Waƙa bai masa adalci ba. To dama wannan inda ya taɓo mu kuma ahlus sunna wal jama'a, to kuma magana ne da yake da alaka da aqida. To shi sa ya kamata mu yi mu mutane bayani cewa me yasa mutane suke cewa ahlus sunna suna kafirta mutane. An fahimci wannan da kyau ko? Ahlus sunna a ka'ida ba su kafirta mutane, saboda mu a aqidar mu ba mu kafirta mutum. Wannan shine gaskiyan aqida. Dan haka da yake komai muna yi ne da hujja da littafi. Wannan littafi ne na sharhi ne na wato ma'ana ainihin sharhu na aqidatu tahawiyya ne, an gane ko? Gashi tahzibu sharhi al-aqidati tahawiyya na wato ma'ana ainihin Imam Tahawi, wanda ya wannan sharhi shine Sadruddin Ali ibn Muhammad ibn Abil Izz al-Hanafi.
Wanda an samu wani babban malami wanda ake ce masa Abu Abdullahi Al-Mustafa bin Al-Adawi ya yi tahqiqi ɗinsa. To wannan za mu kawo, kowa ya san matsayin wato ma'ana ainihin wato ma'ana Imam Tahawi a gurin Ahlus Sunna. Yana daga cikin babban malami da suka rayu a ƙarni na uku wanda suka yi bayanin aƙida tsantsa na Ahlus Sunnati wal Jama'a. Don haka ya kamata mu fayyace ma mutane da yake shine ƙarshe, to za mu yi bayani akai, sannan sai a buga mana sauran bidiyo din. An fahimci wannan da kyau ko?
Na'am Sheikh.
To an ga a nan da ya zo a shafi na 229 da yake magana she wato mana ainihin Imamu at-Tahawi yake cewa qauluhu, wato mana malamin da yake sharhi shi Sadruddin da yake sharhi ya fara ka matanin Imamu Tahawi, yake cewa qauluhu wala nukaffiru ahadan min ahli al-qiblati bi dhanbin ma lam yastahillahu wala naqulu la nadurru ma'al imani dhanbun liman amilahu. Wannan shine matanin maganan cewa bari fasarta. Yace wala nukaffiru ahadan min ahli al-qiblati, ba mu kafirtawa, wato mu a aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a ba mu kafirta ahadan, wannan mutum ko ma wane ne, min ahli qiblati, wanda yake ma'abocin kallon alƙibla, ma'ana musulmi wanda ya yarda da kalman shahada, ya yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine manzon tsira kuma manzo da aka tura gare shi, kuma yake fuskantar alƙibla yake sallah, ba mu kafirta shi bi dhanbin, saboda wani zunubi da yake aikatawa. She ce malam yastahillahu, ma dai hadde bai halatta ba, domin akwai babbanci da mutumin da yake wata sabo, ya yarda sabo ne amma yana yi kuma yana roƙon mai yiwuwa wata ran Allah ya gafarta masa. Haka kazalika kuma akwai bambanci da wanda kuma shi ya yarda sabo ne kuma yana kiran mutane na su zo su yi wannan sabon. To a nan ce zamanto yana da ya kafurta. To kafirci kuma kamar da wato ma'ana zuwa masalin malamai a iri biyu ne. Akwai kufrul i'tiqadi, akwai kuma kufrul amali. Akwai kafirci na aƙida, mutum ya ƙudurce wani abu saɓanin abin da Allah da manzonsa suka tafi a kai na aƙida, to wannan yana iya zamowa kufrul i'tiqadi kenan. Akwai kuma kufrul amali, mutumin da yake kira zuwa ga abu ya yadda abin barna ne amma yana kira zuwa gare shi, to irin wannan malamai suna kafirta shi. Amma in dai ba batun wato ma'ana ainihin ya halatta ba, sannan bai ɗauke shi a matsayin aƙida ba, malamai gaba ɗaya ba su kafirta shi, saboda akwai mai yiwuwa shubuha ko kuma mai yiwuwa saboda son wani abin duniya ne. Qawaidu da takfir wanda muke da shi, wanda malaman sunna sun riga su yi bayani akai. She suka cewa wala naqulu la yadurru ma'al imani dhanbun liman amilahu. Haka kuma malaman sunna ba su cewa amma duk wanda kuma yake da imani to duk abin da yayi bai zai cutar da shi ba. Kaga wannan raddi ne ga Ahlus sunna suke ma ƙungiyoyi guda biyu ko kuma sama da haka. Akwai wasu ƙungiya masu ganin cewa in dai kai wani zunubi to kai kafiri ne. Wannan su ne khawarijawa. Ka gane ko? Wannan su ne hakici da khawarijawa, su ne masu kafirta mutum ko da sun same ka da ƙarya, ko sun same ka kayi zina, ko sun same ka kayi sata, to su a gurin su ba wai sabo kai ba, kayi kafirci, ka zama kafiri. Daga lokacin nan jinin ka ya halatta. To wannan Ahlus sunna wal jama'a ba su tare da su. Sannan na biyu kuma akwai waɗanda su kuma murji'a ne. An gane ko? Ƙadariya suna da suna da dama, wasu suna kiransu murji'a, wasu suna kiransu wato ma'ana ainihin ƙadariya, wanda suke kafa hujja da ƙaddara. Su kuma a gurin su in dai kana da imani, ka furta kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to ko ma me ka aikata kai mumini ne, kuma in ka je lahira zaka shiga aljanna. Wasu suka zo suka ce a'a, kai mumini ne amma an je lahira kana wato ma'ana ainihi a wani manzila bainal manzilataini. Wayannan su ne mu'tazila kenan. To kaga duk Ahlus sunna suna yin raddi akan wannan cewa ba aqidan su ba ne kafirta mutum don yayi wani laifi, ko kuma cewa a'a, yana da cikakken imaninsa idan yana faɗa sabo. Kaga Ahlus sunna suna tsakiya kenan, bisa ga adalci kenan. Kaga wannan shine aqidan mu. To a wannan babin ne da ya zo babi na 223, to shine zai mana bayani filla filla. A takaicen takaitawa zan yi saboda yanayin lokaci. Yace wa huna yazharu ghalatu at-tarafaini. Yace to a nan ne ake samun cakuɗewa, ruɗewa na waɗannan ɓangarori guda biyu, masu kafirta mutum da kuma waɗanda ba su kafirta shi, ko ma meye ba su kafirta shi.
An fahimci wannan da kyau ko? Sai ce fa innahu man kaffara kulla man qala al-qawl al-mubtadi'i fil batil, cewa dukkan wanda yake kafirta wanda yayi magana akan wani bid'a saboda batansa, yalzamuhu an yukaffira aqwaman laisu bil batin munafiqin, wanda wannan yana ganin yana da daman da zai kafirta mutane kenan wanda ma ba su da wato ma'ana ainihin alaka da wannan barnan da munafircin, shi ce kawai dukkan mabiya kaza kafirai ne. Misali, kaman a zo a samu wani mutum ya ce duk ƴan izala ba su son annabi, duk ƴan izala ba su son annabi, ko kuma duk ƴan izala kafirai ne. Ko mutum ya zo ya ce a'a, duk wanda ya fahimci ga wani ya aikata wani abu na kafirci cikin ƴan ɗariƙa, sai zai ce to duk ƴan ɗariƙa kafirai ne. To wannan kuskure ne a gurin Ahlus sunna, shine ma da yake bayani. Ce bal hum fil batini yuhibbuna Allah wa rasulahu. Ce bal bari ka ji cewa a cikin mabarnata masu yin abin da bai dace ba, a cikin su za a samu waɗanda suna son Allah, suna son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ka ce wa yu'minuna billahi wa rasulihi, kuma suna yin imani da Allah da manzansa. Wa in kanu mudhnibina, ya ce koda sun kasance cikin barna, baya halatta ka kafirta su alal umum, takfirul am kenan, ka ce ko dukkanin su kafirai ne, a'a baya halatta. An fahimci? To su kuma yan bid'a suna yin haka. Yace kama sabata fi sahih al-Bukhari, ko kuma kama sabata fi sahih al-Bukhari, kaman da ya tabbata hadisi ya tabbata cikin sahih al-Bukhari, an Aslama maula Umar ibn Khattab, wato riwaya daga Maslama, wato badadin Umar dan Khattab, ma'ana bawa da ya yanta shi, an Umara, kaman da Umar ya kawo yake cewa anna rajulan kana ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa an samu wani mutum a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa kama yake ka nasmuhu Abdullahi, ya ce ya kasance sunansa ana kiransa da Abdullahi, wa kana yulaqabu himaran, an kasance sahabbai suna masa laƙabi da himar, ma'ana jaki kenan. Akwai abin da yasa suke kiransa haka, laƙabi ne. Wa kana yudhiku rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana ba wa manzon Allah nishadi na dariya, na ban dariya, kamar mutum ya zo yana maka raha don ka yi dariya kana murmushi. An fahimci wannan da kyau ko? Yake cewa wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad jaladahu min ash-sharabi. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi masa haddi na bulala saboda ya sha giya. Ce fa'uciya bihi yauman, she kuma aka sake aka zago da shi wata rana kuma da bisan wannan abin da ya na shan giya ya sake yi, aka sake aka kamo shi, fa amara bihi fa jalada fa julida, she aka yi manzon Allah sallallahu alaihi manzon sallallahu alaihi umurni da ai masa bulala. She ce fa qala rajulun min alqaumi, to she wani mutum cikin sahabbai she ya ce, yake cewa Allahumma al'anhu, ya ce kai ya Ubangiji ka tsine ma wane, ya ce ma akthara ma yu'ta bihi, ya ce kai saboda yaya za a yi wannan abin, akwai ban mamaki a ce mutum kaman wannan ya je ya sha giya an yi masa bulala, ya sake dawo an sake masa bulala, ya ce kai wannan mutum Allah tsine mishi albarka, yaya za a dinga kashi akan laifi da ya san laifi ne, an yi masa na farko ya je ya na biyu kuma an ya sake zuwa. Misali she ga cewa lallai wannan ya shige gona da iri gurin sabo, to wannan ya bashi dama na ya tsine masa albarka. She faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to she manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce shi la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasula. Ka gani ko? Kaga Ahlus sunna wal jama'a ko duk abin da za a yi da hujja ne ake yi. Shi sa she ce kar ka la'ane shi, kada ka tsine mishi, fa innahu, saboda shi yuhibbu Allah wa rasula, lallai tabbas yana son Allah kuma yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan baya halatta ka la'ani mutum domin kaga yana aikata wata sabo. Kaga yanzu kenan ashe wancan shi kaga wannan mutumin nan shi da ya ce makin annabi ne, me dogara da shi shebu don ya fito ya nasiha. To yanzu kaddara sabo yayi wani aiki, bai halatta ka zo ka ce makin annabi ba ne ba. Aya malam Far, ka fahimci karatun ko?
Hello?
Na'am. Na'am, alo?
Na'am, a ci gaba da bayani, Sheikh.
Okay, kuna ji ko? To ba laifi. To a nan shi ya ƙara bayani, ya ce hadha amrun mutayaqqinun bihi, ya ce wannan al'amari ne da za a yi yaƙini a samu hujja gamshashe a kai na cewa ba a kafirta mutum, wato muayyani, a kalli wani a ce kafiri ne.
A kalli wani kawai saboda son a ce maƙiyin annabi ne, ma'ana ana so a fitar da shi daga musulunci. An fahimci wannan da kyau ko? Yace fi tawa'ifa kathiratin, a cikin da yawa daga cikin wato tawa'if, mutane, wasu ƙungiyoyi na addini, wasu firak da yawa, wa a'imma, da kuma wato malamai, wa a'immatin fil ilmi wad din, da malamai wanda suke ma'abota ilimi da addini, masana addini, wa fihim ba'd maqalatil jahmiya, wanda ana samun wasu maganganu na jahmiya da suke raddi akai, awil murji'a, ko kuma wasu murji'a, awil qadariyya, ko qadariyya, aw shi'a, ko ƴan shi'a, awil khawarij, ko kuma khawarijawa. Walakinnal a'immata fil ilmi wad dini, amma dai malamai masana addini wanda suke da ilimin addini din, ba malamai waɗanda suke da ilimin addini irin na 'yan bid'a, na khawarij da shi'a da sauransu ba, a'a, ba su ba. Malamai na addini na hakika, malamai na ahlus sunna wal jama'a, ya ce la yakununa qa'imina bi jumlati tilkal al bid'a, ba su tsayawa su yi hujja akan wani magana da mutum ya na jumla ko kuma wani abu ya aikata, su ɗauki hujja akai su kafirta shi. A ba su yin haka malamai kenan. Bal bi far'in minha, alhali su suna tattara abubuwan da dama, a yi mutum bi nasiha yau, gobe a yi masa, jibi a yi masa, a tattara maganganunsa. A kenan ake iya a yi fitar da iya hukunci cewa wannan abin da kake idan an kula da kyau an tattara su, to yana iya kai ka ga fita milla. Tare da haka ba su ce ya zama kafiri, amma wa'annan furu' na rassa na maganganunsa da ayyukansa da abin da ya kudurce suna iya su bar hukunci cewa in dai ka kudurce wannan abubuwa to kana iya barin musulunci. Wannan shine sirrin na malamai. Amma ba su tsayawa akan wata kalma ko wata jumla da mutum ya faɗa. Wannan fa idan ma mutum kuskure yayi, ba ana nufin wancan shi da ya ce kawai wannan makin annabi ba ne saboda wai wato bai son annabi. Da kuma zargin mun da yake cewa ai mu muna kafirta yan ɗariƙa, shine wannan bayanin yana so ya fahimta cewa ahlus sunna gaba ɗaya wal jama'a ba su kafirta shakhsiyar mutum ko kuma wasu jama'a kawai a cikin ribibi gaba ɗaya alal itlaq a ce kafirai ne. Wannan ba mu yin haka, ahlus sunna ba su hakan, ma abota ilimi. Yace wa li hadha tahalla ahla hadhihi al ahwa'i li tawa'if min al salaf al mashahir. Shi ya ce to wannan shine abin da yake sa 'yan bid'a, ma'ana mu waɗanda suka gabata, mutanen bid'a, wanda zaka galibi ɗan bid'a shine yake sauri sauri ya ce wani kafiri ne, amma idan an zo yana neman mabiya, yana neman makan shi kariya, shi ya ce a ai ahlus sunna ne suke kafirta mutane. An fahimci wannan da kyau ko? Alhali wannan siffa ce tasu. Yanzu duk wanda wato ma'ana ainihin fa yake kar ka wato ma'ana ainihin da'awa, idan har ya fahimci yana bin da'awan malaman sunna, zai ga malaman sunna ba su iya zuwa su kalli dandazon mutane su ce su wane ba su son annabi. A in hujja ya tabbata akan ka kaci mutuncin manzon Allah, an ce ka janye, ka ki janyewa, to wannan ana iya ma hukunci haka, ai maka bayani, ai maka kafa maka hujja, ka ki janyewa da gangan kuma baka da hujja, to wannan hukunci ya hau kanka. Wannan shine ɗabi'an ahlus sunna. Amma mabiya da yawa akwai waɗanda zaka ga kamar da Dr. Idris malamin Mudin kasance na faɗa, yana cewa da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa gaskiya son addini ya kai su cikin ɗariƙa, amma ba wai wato mana suna da ilimin abin ba ne. Sun shiga ciki, to shi aka nuna musu addini ne za a yi, ashe a bayan akwai wani abu. To kaga ashe mu ahlus sunna ba mu cewa to dukkanin su kafirai ba ne, a'a, she abin da mutum ya faɗa da abin da ya kudurce kuma ya ki janyewa alhali maganan ba daidai ba ne, to irin wannan ana iya masa hukunci. An fahimci wannan. Duk da haka ma fa ba wai mu muke masa hukunci ba, a'a, ayoyin Qur'ani da hadisan su ne suke hukunci a kansa. Kaga maganan da malai yake nan, yake su ahlin bid'a su ne, shine wali hadha, shine malai yake cewa wali hadha tahalla ahla hadhihi al-ahwa'i li tawa'ifi min as-salaf al-mashahir. Wannan shine ɗabi'a da aka samu daga magabata, waɗannan 'yan bid'a suke kafirta magabatan idan sun saba masa aqida. Kamar ka duba ka ga Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, da yawa daga cikin wanda suka saba masa cikin wato aqidunsa, shehu suka kafirta, suka ce kafiri. Amma shi Ibn Taymiyyah ba za ka taɓa ganin cikin littafinsa inda ya kira sunan wani haka kawai saboda ya saba masa aqida shi ya ce masa kafiri ba. A'a, hasali ma Ibn Taymiyyah har ya bar duniya ana tambayansa shin menene matsayin asha'ira a gurinka, yake cewa ba kafirai ba ne ba, saboda suna riƙe da wani abu na ta'awili ko shubuha, bai taɓa kafirta su ba.
Kaga adalci kenan. To amma wanda kaga Ibn Taymiyyah ya ce kafiri ne, to she in ya duba ya ga magabatansa a baya sun ce eh, wani kaza kafiri ne, to she ce malamai sun ijma'i cewa wani kaza kafiri ne, domin an yi masa nasiha, an yi muƙabala da shi, ya ƙi janyewa har aka sa shugabanni suka yi hukunci a kansa. To kaga wannan ba dama ka ce masa mumini, saboda in ka ce mumini to zaka tafi aqida ta wato murji'a kenan. An fahimci wannan da kyau ko? To wannan kenan. She ce fa min uyubi ahlil bid'i. To ka gane, she ce diga cikin aibu, laifi na ma'abota bid'a, she ce takfiru ba'dihim ba'da. To ka gani ko? She ce kafirta shashin su da shashi suke yi. Babu wani firak na yan bid'a face she kaga suna kafirta yan uwansu. Amma idan ana so a yaƙi Ahlus sunna, sha a zo a haɗa kai a ce to bari a yaƙi Ahlus sunna. Amma in ka zo cikin su, su kuma fa kansu haɗe yake? A'a, saboda kowa na ganin waliyinsa ya fi na waliyin wancan. Wani ma na ganin idan kana tare da mu a nan, in ka je ka ziyarci wani shehi to ka zama kafiri, dariƙan ka ya warware. To kaga ashe su ne aka san su da kafirta juna akan wani abin da ma fahimta ne kawai, ra'ayi ne, ba dalili akai, amma ba Ahlus sunna ba. An fahimci wannan? To inda nake so in zo kenan, yake cewa wa min mamadihi ahlil ilmi, yana daga cikin abin da magabata suka kyautata addininsu da karatuttukansu da tsarinsu na da'awa, annahum, cewa su yukhti'una, suna kuskurantar da wanda yake kuskure, wala yukaffiruna. To ka gani, su ba su kafirtawa. To Ahlus sunna magabata mu ba mu kafirta mutum, amma muna iya mu zo mu ce wani abin da ya aikata kuskure ne. An gane? To kuskure kuma iri-iri ne. Akwai kuskuren da mutum je yi kafirci ne, amma shi bai san kafirci ba ne ba. Akwai kuskuren da mutum je yi kafirci ne, amma yana sane kafirci ne. Akwai kuskuren da mutum je yi wannan fasikanci ne, amma shi bai san fasikanci ba ne. Akwai kuskuren da mutum je yi fasikanci ne, amma ya san fasikanci ne, ko kuma a bai san fasikanci ba ne ba. To kaga dole in an zo magana shi ai adalci. Wani abin da ka faɗa kuskure ne, wannan maganan da kai kafirci ne, amma kai ba kafiri ba ne. Ka gane ko, Mr. Fuad? Amma kai ba kafiri ba ne. Me wa jahilci ko rashin sani ko shubuha yasa ka aikata haka. Misali, kamar mutumin da zaka ga ya je kabari yana roƙon mai kabari. Ya je kabari ya tsaya yana roƙon mai kabari. Kaga aikin sannan kafirci ne. Amma kuma shi ba kafiri ba ne, saboda mai yiwa shubuha aka bashi. An karanto masa wasu maganganu, an nuna masa wannan wali na yana biyan buƙata. She shi ya je, an gane ko? She shi ya je ya roƙi wannan mai kabarin. Kaga wannan aikin da ya kafiri ne, kafirci ne kai afwan, amma shi ba kafiri ba ne. Domin mai yiwuwa ba da ilimi ba. To amma wanda ya da ilimi sha ce wannan abin da kake yin nan kafirci ne, kuma in baka daina ba tare da cewa baka da wani dalili, to yana iya fitar da kai daga addinin musulunci. Ɗaya kenan. Akwai wanda kuma zai zo shi bai roƙi mai kabarin ba. Amma zai zo ne ya ce to mai wa kabarin na da tsarki da ni zan roƙi Allah a gurin. Shi kuma ba mai kabarin yake roƙo ba. A ya mayar da kabarin ne gurin roƙon Allah. To shi kuma wannan ba kafirci ba, haramun yayi. An fahimci wannan da kyau ko? Shi ba za ce masa kafiri ba, amma za ce aikin da ya haramun ne, amma ba kafirci ba ne, sabo yayi. Tunda ya mayar da wannan gurin kaman wani guri ne da Allah ya shar'anta, to za a roƙi Allah a gurin. To yin hakan bid'a ne, haramun ne, amma dai ba kafirci ba ne. An fahimci bambancin ko? Don haka shi a ce aikin da wane yayi, yayi aikin kafirci, amma dai shi ba kafirci ba ne. To wannan shine ka'ida ta Ahlus sunna wal jama'a. To su wa'annan sai su ɗauki cewa wanda ya ƙudurce kaza, yake imani da abu kaza, ko ya yadda da kaza a addinin musulunci shari'a, wannan abin kafirci ne. Amma ba wanda ya taɓa zuwa a ƙa'ida ta Ahlus sunna a ce a kira sunan wane da wane da wane a ce kafirai ne. A'a, babu wannan a tafiyan sunna. To amma su da yake karatun ne bai ishe su ba, sannan ba su fahimci abin da ake nufi da ilimi ba, sai su cakuɗa abin. Sai su ce to tunda su suna yin abin da ake ce wannan aikin kafirci ne, to ai mu yanzu su ƴan izala sun kafirta mu, sun ce mun zama kafirai. Alhali kuma kaga bisa ga adalci ba haka magana take ba. An fahimci wannan da kyau ko? To kaga wannan shine abin da na so in ja hankalin yan uwa akai, cewa Ahlus sunna aqidar mu ba mu kafirta mutum. Mu kira sunan wannan mu kafirta shi, a ba mu yi. Mu ce wani kafiri ne, ba mu yi. She in abin da ya bayyana a gare mu, malaman duniya sun tabbatar cewa wani kaza da ya tafi akan kaza ko da ya mutu akan kaza kafiri ne, to wannan dole ne bayan da zaka yi. Kamar mutumin da Ya yadda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda zai zo kuma da wahayi sabuwa ya isar da sako, to kaga wannan kai tsaye ya wato mana ya karyata ayin Qur'ani, ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la nabiyya ba'di. To kaga in ya tafi haka, ya kudurci haka, ya ki yadda haka, ya mutu a kai, to wannan ba mu da wata shakka za a ce kafiri ne, domin yadda da wani annabi shine ƙarshen annaba ba manzon Allah ba kafirci ne. An fahimci wannan? To amma wanda ya yadda da haka amma bisa ga jahilci, za a ce wannan ya ƙudurci kafirci, amma shi da yake jahili ne ba kafiri ba ne, amma dole ne a yi masa bayani. In aka yi masa bayani kuma ya ƙi janyewa, to wannan tabbas abin nan zai bayyana a kayan nisa. Wannan shine a taƙaice saƙon da na son yi cewa mutane su fahimta Ahlus sunna ba su kafirta kowa. Kuma su 'yan ɗariƙa da suke yawan cewa muna kafirta su, a haƙiƙan gaskiya ba kafirta su muke ba. Sai dai muna faɗan maganganu da ya zo cikin littattafansu na kafirci, to maganan nan kafirci ne, don haka ku fito ku gyara ko ku barranta da wannan maganan, duk da za ku ci gaba da ɗariƙan ku, amma wannan maganan mu mun barranta da shi duk da ya saba mu Qur'ani, ya saba mu hadisi. To shi ne abin da Ahlus sunna suke yi. To su kuma ya suka fahimci cewa kamar kiyayya ake yi ana kafirta su. An fahimci wannan da kyau ko? To wannan shine nasihan da nake son yi akan wannan gaban da wai shekara 40 fa ana kafirta ɗan ɗariƙa. Wai taba kafir ɗan ɗariƙa? Ba wanda yake kafirta. Ko da wani ya fito ce ɗan ɗariƙa kafirai ne, a aƙida ta Ahlus sunna kuskure yayi, saboda ba a gama mutane gaba ɗaya haka cikin dandazo a ce kafirai ne, a'a. Amma waɗanda suke da ilimi su san kafirci ne suke da ilimi. To wannan bayan da za ka yi ba ka ce musu kafirai ba, saboda kada ka fada cikin murji'a. Haka zalika takfirin mutane umuman kuskure ne, saboda gudun kada ka fada cikin aqida da kyau ko. To wannan shine aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a, wannan shine adalci. Da haka maganan Sarki Waƙa ba kuskure ba ne ba. Sannan shi maganarsa na cewa muna kafirta mutane, wannan maganar ƙarya ce, ba haka ba ne aqidar mu. Gashi na karanto, kowa ya san wato ma'ana ainihin Imam Tahawi a wato ma'ana a mazhabi na Ahlus sunnati wal jama'a, babban malamin aqida ne, kuma muna karantar da aqidarsa, kuma muna karantarwa. Wannan littafin na karantar da shi a masallaci, na karanta shi daga farko har ƙarshe. Don haka ina karantar da shi a masallaci kowane bayan magariba a juma'a. Don haka na san shi ciki da bai, shi sa na kawo shi don mu hujja. Wannan ma kaɗai ya ishe mu. Ban ma ɗauko littattafai na irin su Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ba, balle misali a ce ko a dan mu'asiri ne wannan na wannan zamanin ne, ko bin Baz a ce a na wannan zamanin ne. To wannan sama da shekara wato ma'ana ainihin 300 wato ma'ana ainihin yake rayu, yake ya bar duniya. A ya rayu kusan shekara 300 da wani abu makamancin haka ya bar duniya. To kaga wannan ke nuna mana cewa ashe kenan aqidar mu ta Ahlus sunna na magabata, to wannan ba ma kafirta musulmi, musamman yana fuskantar alƙibla, amma wato muna iya bayanin cewa abu kaza ga hukuncinsa, abu kaza ba hukuncinsa, amma ba mu ma kiran mutum wane mu kira shakhsiyar mutum mu ce kafiri ne, wannan ba a gidan ba ne da Ahlus sunnati wal jama'a. Wannan ina ji shine dama sako da na so mu isar. Idan akwai ɗan tsokaci daga Brother Fuad, babu laifi ya mana ishara akan insha Allah.
Masha Allah, mun gode maka ƙwarai a Sheikh Ahmed Ago, wato bawan Allah da ke Cameroon. Sheikh, gaskiya na ji daɗin wannan karatu ƙwarai, domin wato ka tafiyar da shi da kwanciyar hankali da kuma magana bisa kan abin da ke cikin littafi. So nawa ne kana magana a ta wani littafi ma ka nuna shi ga shi wurin, ina jin daɗi irin wannan karatu. Shai kaga, amma akwai wani abin da ya kamata in faɗi da Sheikh ya ce ba kahurta wanda ke fuskantar kibla, ba yana nuna Kibla FM ba, yana nuna kibla inda ake fuskanta ake sallah. Ya salam, kar ba ce je kuskure. Ya salam.
Lallai gaskiya ne, shi da tafsiri yayi.
Ya kamata ya gane da wani abin da ake nufi wurin nan. Na shai kaga wato shi wannan maganan da ka yin ga gaskiya ka fahimtar da mu abu dewa, kamar ilimi akwai shi kala-kala, daban-daban ne. Kaga kamar dai misali wani ya ce mini Malam Fuad ko, amma in mai shefar mini Malam Fuad, na san wani irin malam yake nufi. Ka gane ko?
Yawwa.
Na san abin da yake nufi sarai. Ya ce min Sheikh Fuad, Sheikh Fuad da zai ce nan, na san da ya ce min Sheikh Fuad na me yake nufi.
Common sense ne.
Haka.
Ka gane, ba wai kaman yan ce maka Sheikh Fuad, sai kama ka ce kama ana gwada kaman kai irin wannan shekin gani. A'a, a'a, ba karatun ku ɗaya ba ne, ba shi ba ne. To wasu ya kamata su gane wannan. Amma dan adam komin kaɗan da ya sani ana girmama shi. Ka gane ko? Kamar yadda wannan mutumin da ka bari muka buga abin da ya faɗi, kai bayani kai, ka gan ya kaskatar da Naziru Sarkin Waka kamar shi ba kowa ba ne. Ka gani?
Yawa, ka gani.
Ba yin haka nan. Dan adam ne. Na'am Sheikh.
Sannan fa na so a sa sauran bidiyon nan guda biyu domin ya zamo shaida kan abin da Naziru ya faɗan nan gaskiya ne.
To ga na biyun nan wanda ke biyowa.
kuma 'yan ɗarika ne Yawwa, sa na biyun nan.
Na masha Allah.
Na
Za shi a Roma Sheikh wa buga na biyun nan gashi nan nan. Na masha Allah, yanzu nan za a ruwa kuna sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar Role.
Ina so ya kira ga 'yan ɗarika Tijjaniya. Malam Abdul Fati ya yi magana ya ce ya janye. Amma na tashi da safin ga na ga kuma wurin suna nana ta wannan magana da Malam Abdul Fati ya faɗi game da Albani da Jafar. To yanzu muna so mu tabbatar kamar mu bamu da kunya ne. Nan Baffa Hotoro ya taɓa Shehu Tahir Bauchi aka kama shi ce ya janye. Ba mu ga waɗansu yan izala sun zo suna kafa hoton suna nana ta maganar da aka faɗi kan Shehu Tahir Bauchi ba. Amma gashi mu mun zo muna kuma maimaita maganar da aka faɗi kan Albani, kan Jafar. Wan ba shi ba ne hanyar ɗarika Tijjaniya, wan kaucewa ne ga son ra'ayi na al'umma. Dan Allah dan Annabi, ɗarika bai koyar da mu wan ba. Tunda wanda ya wannan kalma ya ce ya janye, ya kamata mu ma mu janye kawai a zauna lafiya. Ya so a koya mana addini sunnan manzon Allah, a koya mana anyan Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. In ba haka ba, muna so a kalle mu a su mu ne waɗanda bamu da kunya. Muna cewa ya izala ba su da kunya, amma gashi kuma mu muke so mu zama.
Kuna sauraron mun Mun ji maganar da ya Mun ji.
Yawa, kaji wannan ko? Yawa, kaji wannan. Kaga wannan mutumin nan, shi yanzu muna ganin shi ma wato kamar mai wato ma'ana tashwishi, ana ce tashwishi, kamar mai hayaniya a social media. Kuma kaga maganan shi nan ba wai shi ne kaɗai fito ya faɗa ba, zai yi wa malamai ne suka yi masa bayani she gamsu, don haka shi fito social media, amma shi dan kansa zai fito yi wannan magana ba. Kaga wannan ke nuna da yawa daga cikin malaman ɗariƙa wani abin da yake faruwa a Najeriya na zage-zage ba su tare da wannan magana. An fahimci wannan da kyau ko? Kaga wannan ke nuna ashe maganan da sarki, wato shi sarkin waƙa ya ce wanda yawa fa ba su tare da wannan maganganun da ake yi na zage-zagen nan. To kaga gaskiya ya faɗa. An fahimci wannan da kyau ko? To a sa mana ɗaya bidiyon kuma na gaban kuma shi ma.
Masha Allah, gashi nan shi kuma za a sako don nan Cable FM ana cewa sa abin nan kuma yana nan ready, ba wani jinkiri nan. Nan komi mu muna yin shi ka anya ne, domin Sheikh bayanin da kake yin yau yana shiga kuma gaskiya na ji daɗin karatunka. Gaskiya shi ɗaya ne a ta faɗi shi kowane lokaci.
Gaskiya ne.
Domin ni har yanzu nan har wa yau ban taba fahimtar musulmin da za ka duba Sheikh wato Jafar Mahmud da Sheikh Albani Zaria ka ce musu kai musu wani irin wannan, ban taba fahimta ba. Bai make sense, hankali bai doka, ba daɗi. Ka duba irin hidiman da suka yi ma addinin musulunci da karatun da suka yi da lokacin da suka kaga na wurin nan. Gaskiya ka ban na ji daɗin karatu yau ƙwarai. Bai dace ba musulmi ka tashi kan dan wanka ka samu saɓani da shi, amma ka san inda ya kamata ka tsaya, kaka wuce wannan wurin nan. Shine gaskiyar magana. A ruwa muna wannan clip yanzu nan, gashi nan, let's go.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina kira zuwa ga wato dukkanin ɗan ɗariƙa inda yake, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, bai shahi dukkanin jama'an musulmi ba wannan kira. Akwai wata musiba wadda ta katunkaro 'yan ɗariƙar Tijjaniya kuma sun kasa fahimta balle su kore makansu su. Duk wani shaiɗani lalatacce ya zaburo sai ya laƙe ƙarƙashin inuwarsu, su kuma a gani ƙara musu yawa yake yi. Shi Allah bai yi alƙawalin jama'ar da tafi yawa su ne masu nasara ba, amma dai Allah su ne masu gaskiya ba, amma dai su ne masu rinjaya, komi zama su kaɗan ne. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Babu yadda za a yi karuwai 'yan daudu suna tumamaye su zaka su ɗuna ɗauko hoton shaihinku suna ratayawa a madadin wai 'yan ɗariƙa ne, kuma suna maganganu suna wasu abubuwa, kuma ku za ku kama baki ku yi shu wai a madadin masoyanku ne. Ko a samu wawayen jahilai yara Wani zai miƙe a cikin social media wai a madadin duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya na ƙasa, muna gaida Sheikh Ali Nuhu. A madadin wani yaro shaidani wanda ko Fatiha ba ya iya karanta, amma zai buɗe baki ya faɗi wani abu ga manyan malamai, ga mahardatan da muke cewa muna da, ga kowane irin abu. Amma gefe guda mutum jahili zai miƙe baki kuma ba a tashi tsaye na duk malaman da ka ce suna taka burki ga 'yan an yi musu ba daidai ba. Nan cikin bala'in nan inda a garwa shi ka kunnuwa cikin arata hata Ramadi wa mida narin wa akhsha an yakuna laha diramu. Cikin gida nan nika ganin muku bala'i ba waje ba. Ku yi tsaye malamai, ku kautar ma kanku bala'ukan waɗanda in iskan da ka laɓewa da sunan ɗariƙa suna tawa suna maganganu waɗanda ba su dace ba a hadarin Allah, a janibin manzon Allah, a kuma janibin dukkanin mu'amalolin da aka taho a aikata. Amma kuma kuna shu karuwa sai ta koyi ta yi ta tota tana tinƙaho da son manzon Allah ne take. Wani son manzon Allah haka. Kawai mutumin da ya ɗauko logo ya samu gabansa ya kawo hoto ga jiki yake, yanzu an ka tafi kwana zaka cire shi, ka cire son wanda kake so. So ga zuciya yake, kuma duniya wanda nake so ban san mai iya cire mai shi ba. Amma za a gamo da kai a ƙwace ma abin da kaka so ga in hoto ne kake da shi. Hoto bai nuna alamar so ko wani iri na. Tun da wani ɗan siyasa ba a kase saboda ya fi kowa yawan fassa. Amma ku yi tsaye malaman, musamman 'yan ɗariƙa da aka taso ma ana gaggaya karuwai da 'yan daudu da mina tuwa suna jingina kansu da ɗariƙa, kuma ku ƙyale su suna maganganu suna faɗin abin da duk sun kaga dama. Wallahi wannan ba mafita ba ce. Ku yi tsaye ku yi gyara. Wannan gyara na cikin gida ne kuma ya kamata ku gyara.
Sheikh.
Yawwa, to kaji ko?
Naji.
Na'am.
Naji wannan nasiha. A warware, a yi mana, a yi bayani kan maganar malamin ga. Don ya yi magana masu muhimmanci.
Yawwa.
Na'am.
Ya magana masu muhimmanci. Ka gani ya nusantar da 'yan ɗarika na su gane, ashe so ake su gyara tun a cikin gida kenan. Kaga ashe wanda ya zo ma nasiha, ashe yana son ka ne. Kamar da Bahaushe yake cewa, wato gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne. Mutumin da ya ga abu ya yi ɓar, ya ka hayaniya, ya kawo ɓarna ko ina ana ta magana, har ya kai da an je an wulaƙanta wani cikin ku. Yanzu a madadin ku gane to me ya janyo wannan, gara a bar shi, sai kuka zo kuma kuna zargin wanda suke ce ku gyara. Yanzu inda ce daidai kuke, to wa zai je wulaƙanta wannan malami? Kaga ɗaya kenan. A madadin su gane cewa to abin nan fa bai zai haifar mana da ɗa mai ido ba, gara mu gyara. To shi kuma sai suka bari duk wanda ya zo ya ce abin ba daidai ba ne, shikenan. Ya zama maƙiyin su, ya zama bai son annabi, ya zama kaza. Kaga na biyu she ce yanzu mutane da yawa suna laɓewa da ɗariƙan Tijjaniya, suna ɓarnan su. Me yasa? Saboda ko ma me suka yi za a ce ai ƴan ɗariƙa ne, shikenan a ƙyale su. To kaga yana daga cikin illan da ya saka galibi masu magana akan Tijjaniya ba masu ilimi ba ne. Me yasa? Saboda sun ga an buɗe musu ƙofa. Ko ma me ka faɗa? Akwai wani malamin da na ga wata mace 'yar fim ne ita ma ta fito ta yi magana akan abin da aka yi na Abul Fatahi nan. Don haka wani malami kuma wanda suke tare da Abul Fatahi a Bauchi shi ya zo ya ce, wai ya me yasa Sarki Naziru bai magana kamar irin na wancan matan ba? Yar fim ce fa kawai wanda ta zauna ba ta da aure, ba matan aure ba, kawai zuwa take ta yi kata kaɗe kaɗenta ta yi ta rawa a su TikTok, zaka ganta da yawa. She zo yanzu shi yana yabonta don kawai ta ce ai ita don son annabi duk inda ita ce da bata yi, wato ma'ana bata janye ba. Kaji fa, she zo yana yabonta. Yanzu a nan yabontan da yayi ya nuna ta yi daidai, yana nuna Abul Fatahi ya yi barna, ita ta fi shi fahimta. Ka gani ko? Ma'ana shi ya ga abin da ya ba daidai ba ne, an gamsar da shi, shi ya ce ya janye. To she ta ce ita inda ita ce, kaga kenan tana nuna in dai son annabi ne kamar da suke fara kenan, ita ta fi shi son annabi, domin ta ce inda ita ce ba za ta janye ba. Ke shi ya zo yake yabon ta ce kaga kamar wata mata wancan da ta yi kaza, kaga ai ita gashi ta nuna son manzon Allah, ka gani ba? Ashe kai ka fito ka ce abin da suka yi nan daidai ne, to shi son annabi kenan. In ka zo ka ce a ba dai ba ne ai gyara, to kai makiyin annabi ne. To kaga shi sa ya zamanto tafiyan su ba ilimi a ciki. Shi yasa kowa sai kaga an ce ga wani wai Michael Jackson annabi, ga wani dan ƙwairon annabi, ga wani dan kazan annabi, da sauran wani abin shirme shirme haka ne. Ka gane ko? Sannan kuma in ka lura Mr. Fuad, za ka ga akwai da yawa wanda suke waƙe-waƙe na jahilci, wanda in ka duba maganganun su kafirci ne, shirka ne a ciki.
Duk da cewa su ba mu kafirta su, amma maganganun na kafirci ne. Amma 'yan ɗariƙa ba su taɓa fitowa sun ce bari a yi gyara a tace wannan waƙen ba. Ka gani, kai har ce musu ma suke wai waliyan mutane ne, kamar irin wani wanda ake ce, wanda Malam Kabiru Gombe ya ce masa waliyu mai piano, wani wanda ake ce masa Fadan Bege. Wallahi cikin maganganunsa na waƙen nan akwai maganganu wanda ba daɗi a shari'ance, inda annabi na nan shi zai fara taka masa birkicin maganan kan nan bai kamata ba. To amma wallahi a gurin ɗariƙa shi waliyi ne ma. Ka gani ko? To na biyu, yanzu cikin maganan wannan malamin da kaji da ya faɗa, wai wasu ne fa 'yan ɗariƙa suke fitowa suke cewa wai Ali Nuhu, wai Shehu Ali Nuhu, wasu suna cewa wai Sayyidi Ali Nuhu. Ma'ana ya zama shehi. Tsakani da Allah, wannan wani irin addini ne wannan? Ka gani? Yanzu tsakani da Allah, Muzaffar, mu yi makan mu adalci, da Naziru Sarkin Waƙa da Ali Nuhu, wa zai karanta da wani an addini ne? Zuwa bai yake ce wai yana so, to ka gani ko? A gurin yanzu kai da yake kana bibiyan su, ya ka gani? Wa zai karantar da wani addini?
Kaman wuri ta ɓangaren addini nau Naziru ya nuna alama dai kaman akwai karatu. Na ga Ali ni ba taba ji na wani karatu, Naziru na taba ji na tattabawa kadan kadan, ka gani, shi ne gaskiya.
To ka gani ko? Naziru zaka ga ya ja waƙa, ya ja aya ya fasarta, zaka ga ya kawo wasu maganganu na ilimi gurgudu. Ka gani, kuma shi yana faɗa yana alfahari cewa iyayensu sun kai su makaranta sun yi karatu. To yanzu wancan, yanzu muƙaddara kaman shi wannan da ya magana ya ce Naziru a yi makarantar dare ko makarantar kaza. To muƙaddara ya yi, to amma ya kore ma kanshi dai jahilci ne. Amma shi wannan Alinu wannan ko na daren bai yi ba. Ka gani ko? Domin ko a cikin su fim
sun ɗin yau
ya sala. Domin za ka gani wallahi ko a cikin fim ɗin da suke, wani lokacin za ka ga ana ɗan yankowa na nuna aya hakan nan, shi Aliyu nan bai iya ja ayan, watakila zai maimaita so 100 domin ya zo fa haska shi, amma ya zo shi ya kuskure, wanda yake nuna ba su da alaka da karatun addini. Kaga shi Ali Nuhu da ya zo wai zai kare wannan maganan ma da muke magana akai na wa zai baka bayan annabi, shi aka kira shi yake cewa wai ai reni ne ka ce ma Allah wa. Ka gani yanzu wanda ya fi wannan, yadda ya faɗi wannan, ya san addini? Ya san addini ba. Domin idan mutum ya mutu, farkon abin da zai ta tambaye shi, wane ne ubangijinka? Man rabbuka, wa ubangijinka? Zaka ce rabbi Allahu alladhi khalaqani wa rabbani bi ni'ami. Wannan wallahi alazim yara ƙanana islamiyya sun haddace wannan tuni, amma kaga Ali Nuhu bai sani ba. Kuma wai an zo ana ce masa wai shehi ne a dariƙa, har ana ce masa Sayyidi Ali Nuhu. Kaga inda barakan yake suke barta tafiyan su ko? Shi sa in ana musu nasiha ya kamata su yi gyara ne, ba wai su zargi kowa ba. Shi ba bai sani ba. Shi kanshi Allah yake cewa a cikin Alkur'ani ga sunan da dama. Allah da kanshi yana cewa man yuqriduhu, wane ne, wato ma'ana ainihin, ko kuma yake cewa a cikin Alkur'ani mai girma, wa idza sa'alahum, wato a cikin ayan da Allah yake cewa ya kwanta daga kaina a yawa, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Kaga Allah yake cewa wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal ard, wane ne ya halicci sammai da ƙasa? Wannan fa wai inda za ta tambaye kafirai fa wa ya halicci sammai da ƙasa, la yaqulunna Allah, da sannu za su ce ma Allah ne. Kaga man ya fito a nan, me makama dama wa shine man, waye, kaman man fil baiti, waye a cikin gida, man fil masjid, waye a cikin masallaci, man kharaja, waye fita, man dakhala, waye shiga. Kaga man wa shine gashi a cikin Alkur'ani da dama, amma kuma kaga shi bai sani ba, shi zai ce wai ai reni ne ka ce ma Allah wa. Ma'ana gyara aka yi masa, aka ce da ka ce wa zai baka bayan Ubangiji da yayi, shi ce to ai in ka ce haka ka raina Allah. Ka ji fa, abin da in kai shine daidai, shi kuma a gurin sa kuskure ne. Abin da in kai kuskure ne, shi kuma a gurin sa shine daidai, kuma an zo ana kiransa da suna wai waliyi ne, shehi. Ka gani ko? Abin da yake elementar ne mafi kankanta a gurin musulmi ya san haka, shi bai sani ba. Amma sun zo suna kare shi ba, ka gani, sun zo suna kare shi akan barnan da yayi, wanda shi kanshi ya kasa kare abin da ya faɗa. Su kansu har yau sun kasa kare abin da ya faɗa. Wanda Allah da manzon Allah da kansa yake cewa man, wato mana manzon Allah yake cewa la mani'a lima a'taita, Babu wanda zai ba da abin da kai ka bayar, kai Allah kenan. La mani'a lima a'ta, ba wanda zai hana. In Allah ya azurta mutum, to ba wanda ya isa ya ce bai zai arziki ba. In Allah ya raya, ba wanda zai ce zai kashe shi. In Allah ya kashe, ba mai iya raya shi. Kaga, wala mu'tiya lima mana'ata, ba wanda zai iya bayar da abin da kai Allah ka hana. Duk duniyar nan da za a haɗu a azurta mutum, in Allah bai yi ce wani zai arziki ba, bai zai yi ba. Hakan nan kuɗin za su tafi haba'an mansura, zai kashe su gaba ɗaya. To wannan shine addini fa. Amma shi da ya zo shi ya canja, ya cire Allah a gurin, shi ya sa annabi a gurin. Shi haka ce kuskure ne, amma zai ya gyara shi, ya ce bai zai gyara ba. Sai suka fito kuma suna kare shi. Shi bai kare ba, su ba su kare ba. Kuma wanda ya zo ya musu nasiha sun ce bai sani ba, shi wancin shi ya sani. To kaga barnan da yake fitowa kenan cikin ɗariƙa, shi sa suke samun matsaloli. Yawwa, saboda su sun ɗauka ɗariƙa komai ma ka zo ka faɗa, dai kai ɗariƙa ne za su goyi bayan ka, shikenan. Kaga kuskure ne. To cikin maganganunsa kuma na ƙarshe da za mu ɗauka mai muhimmanci shine gyaran gida, su su gyara cikin gidansu, abin da ɓarna ne su gyara. Su ce mu za mu ci gaba da sufancinmu, amma abin da muke so wasu maganganu ya kamata mu barranta da shi, kan mu je gaban Allah da wannan aƙida mu fahimta. Illa ne. Don haka babban abin da ake so shine gyara, ka gyara. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa kafin ya fita waje wa'azi fa, sai da Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabina. Kai gargaɗi tun daga gida tukuna, fara gyara gida. Wanda ya karɓa ya karɓa, wanda bai karɓa ba kai ka sauke nauyi, amma dai fara daga gida. A gida ne zaka fara tacewa kafin nan ka je waje, saboda kada wannan garaɓasa ya bar gida ya je waje. A fara daga gida, saboda addini ba addini ba ne na ƙyashin wani kar ya gane. A ka sa kowa ya gane kafin a je waje. Kaga a madadin su zo suna yakan Ahlus sunna, suna cewa ba su son annabi, a'a makiya annabi ne. A abin da ke cikin aƙidun ku nan tafai ku gyara shi man yayi daidai da Qur'ani da sunna tukuna, yanzu ya so ku dawo ku yaƙi na waje, ko ba haka ba? Wannan shine abin da Ahlus sunna suka yi lokacin da suka zo. Duk abin da suke yi a karan kansu suka ga ya saba, su ce to abu kazan nan mu daina shi, ba addini ba ne. Na farko laya, ka sa laya da nufin laya zai ka, ba addini ba ne, ka bar shi. Sai zama to shi dan izala wanda da yana yin haka, shi aka ce masa shi fara bari a karan kansa, ya hana iyalansa yi, ya hana danginsa wanda suka yarda da shi, sannan shi zo yana wa'azi a waje. Don haka zaka ga duk abin da Ahlus sunna suke dawa, zaka ga a karan kansu tukuna sun fara ɗabbaka shi kafin nan su kira waɗanda za su kira. Wannan shine addini. To shi sa kaga da'awan Ahlus sunna ake ta samun nasara da yawa, ake ta fahimta, musamman yau tafiyar da ake su fahimta cewa mutane fa an waye. Wani zaka ga ko da bai zo ya ce shi Ahlus sunna ba ne, amma a zuciyarsa ya yarda sunnan annabi shine gaskiya, ko da bai fito ya faɗa ba. Dan haka zaka ga cikin sauƙi yana gane kai ɗariƙan nan ba addini ba ne. Wannan shine nasiha wato ma'ana ainihin da muka yi a yau insha Allah ta'ala.
Ah, beautiful. Ina tuna wani lokaci nan shaika kan Qibla FM. Muna cikin tattaunawa, muna cikin tattaunawa, sai wani bawan Allah ya ce wai ya ji na yi ce Shaika Mahmud Jafar rahimahullah, na mishi addu'a da Sheikh Albani Zaria. Sai na ce eh, amma sai shi ya ce wai sunan wato kafurai ne. Na ce me? Wai domin su yi wani magana. Sai ya kawo wani audio. Audio da ya kawo wato da wuya ya kai na 10 seconds. Sai saka. Sai saka. Da na tambaye shi kaman shin yanzu ka mini bayani abin da Sheikh Mahmud Jafar ya fada kusa minti 5 a farko kuma minti 5 a ƙarshen wannan audio na. She gashi nan she ce gaskiya bai ji karatun duka ba. She sa kai an kawo maka 10 seconds audio, ka zo ka buɗe bakinka kana tsine ma wato malamin da yake duk duniya an san malami ne, ba masumi ba ne, amma ya yi gwargwado hidima addinin musulunci. Sai ka zo kana wannan magana. Haka na yi mamaki da mutumin ganin haka kai Alkur'ani ma duka yana hazawa kanshi ya yi wannan rantsuwa kaman kaza ne. Ina mamaki wasu. She ka tsamani ko Allah ya buɗe mishi littafi ne gwada mishi wanda ke wuta da aljanna. Kai yana ta magana, ta magana, kai kai ka ba kyau. Wani abu nan ban san waye ga musu ba, amma na'am.
ai Mr. Fuad, Mr. Fuad, na ga wannan Karatun.
Ka gani ko?
Na gani, na gani. Ai ba yau nake shi wannan Tashan ba.
Masha Allah. Masha Allah.
Bibiya. To amma kawai Allah ya kaddara yau ne zan zo yi bayani. Na gani da kai kake ta ce masa abin da kake nan ba daidai ba ne, na ji.
Ba daidai ba ne.
Baka da hujja Sheikh kan baka ga ma Sheikh Ahmed baka ya kama kanshi hakan gaba da na tambaye.
Eh, ya kama kanshi.
Ya kama kanshi, ya san kamar ya sa kanshi kunya. Ba yin haka nan.
Yawa, ya kasa karewa.
Ya ka to nan duniya Kan Kibla FM kenan ka Na'am.
na gani ai. kuma kaga yanzu. Yawa, kaga kuma maganar da muka yi ɗazu kenan, da ake cewa galibi waɗanda ba su bin sunna su ne suke yawan kafirta mutane. Ka gani ko? Shi wannan in ka lura zaka ga ba Ahlus sunna ba ne, ina ga mabiyin dariƙa ba san da aqidarsa ba.
A shi mutumin Tijaniya ne. Almajirin Eh, Miguduma.
Yawwa. To ka gani ko? Yawwa, to ka gani. To ba ka gani ba, kuma ka ga mai goyon yan ɗarikan Tijaniya ne. To su ba wuya sun kafirta mutum, haka suke. Kaga shine abin da malai faɗa, ya ce galibi waɗanda suke kira zuwa ga wani tafarki na biɗa da annabi bai sani ba, to nan da nan sauƙi ne gurin su in ka saba musu su kafirta ka. Amma ba na tsammani akwai wani mutum da ya taɓa zuwa wannan tasha Ahlus sunna wai ya kira sunan wani malami ya ce ya zo ya magana akan malam wani kafiri ne. Ban tsammani an taɓa haka.
Ban tuni da wannan ba ta.
Yawwa, to ba ka gani ba, wannan ba aqidan mu ba ne. To amma su suna mana sharri ne. Ka gani ko? A aikace ma a waƙi'i.
Sheikh, duba ya san shi marigayi Sheikh Mahmud Jafar. Wato akwai ina da diyafa malama ne. Malama ce. Na gan bidiyon
Eh, malama Zainab.
Subhanallah, na gan tana bayani, na ga yadda irin karatun da ke to bakinta. Kahuri yana nuna madiyan shi wanga karatu da wanga addini.
To ka duba ka gani. To ka gani ko?
Domin ka faɗi wani magana ko ba mai shi ma yau in ka faɗi wani magana game da shi, za a duba na ayayen shi suke, ina dangi shi, na iyalin shi.
Yawwa.
Ka gani? Sha biye karyata yau yanzu nan wani ya magana ka. Na'am Sheikh, bismillah.
Sai ga mutum ko da bai da ilimi, waƙi'i ma yana nuna ƙarya, maganganun da suke ƙarya ne. Waƙi'i ma kawai na na rayuwa yana nuna ƙarya suke. Kaga wannan shi yake kore musu mabiya, shine su abin na damun su. Ya za a ce yanzu ɗarikan da ana ta fita, to bari su fito su dinga nuna a'a Ahlus sunna kafirai ne, Ahlus sunna ba su son annabi, Ahlus to shine karatun kawai yanzu.
Yanzu sai kaga ka ce tarika ana ta, ka ce ana ta fita ne, ya kake gado kana riƙa adadin ne koya? Ni ba san inda kake.
A wato bisa ga abin da nake gani a koyaushe.
Ya sa da
Domin idan muna da'awa kuma muna ganin waɗanda suke da'awa kamar maluman mu, zaka a koyaushe suna maganan cewa wasu sun kira mu sun ce a mu gaskiya yanzu mun gane, waɗannan sun kira mu a gaskiya yawa. Shine nake ganin cewa a bisa ga ko mu a nan Kamarun zaka ga gaskiya abin na ta ja da baya, mutane na ta a mun gane sunna da zaka matasa ko ina matasa ne ana ta fahimta. Wannan kaga yana daga cikin abin da yake damun su. To shi sa kaga wanda suke ciki ake ƙoƙarin ta ba su abin nan. To wannan yana daga cikin babban illa.
Akwai wasu ki tambayoyin da yake ya gano wannan fahimtar tarikan nan. Na so muka samu wani lokaci ba shi mu dawo Sheikh ka shiga da mu na, domin wasu suka ce wai tarikan tijaniyan nan yana nan ne kamar kai kana aiki awa 3, mai yin tarika yana samun lada awa 10. Kagan kai kuma ka samu gargado naka, amma yana gaba don ya karɓi tarikan nan domin yana yin lazimi istighfar wato 100 kowane rana. Amma wata kaka za a yi mutumin izala ahlu sunna wal jama'a baka yi wannan abin nan 100 ko da 50 ma baka yi rana, amma sai kaka ce kuma kafi mutumin tarika wato hidiman addini ko wani bauta, wai ba su gane ba, wai bai ada suna wannan magana. No.
Abin da yake akwai shine ba su fahimta ba. Shine shi Ubangiji subhanahu wata'ala ba wai ka yi abu da yawa shi yake so ba, a'a, ka yi abu mai kyau ko min kankantansa shine abin da Allah yake so. Kaga shi sa Allah ya ce a cikin suratul Mulk, tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum, shi ya ce ahsana amala. Kaga ya ce mafi kyawun aiki, bai ce akthara amala ba, bai ce don ya jarabe ku a ga waye fi da yawan aiki ba, a shi ya ce ahsan, mafi kyau. To shi ko addini idan za ka yi shi, ka yi koyi, shi sa aka turo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya koya mana yadda za mu yi addini. To yanzu idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ya kamata a rana ka yi misali istighfari 100.
She zamanto Ahlus sunna zai zo da safe misali she guda 20, azahar yayi 20, la'asar yayi 20, magariba yayi 20, isha 20. Kaga an hada 20 20 so biyar nawa? 100 kenan. Haka ne ko?
Na'am.
To kaga wannan ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya ga dama kuma a'a, she ware wani lokaci shi da kansa she ya 100 ɗin gaba ɗaya. In ya ga dama ya rarraba yanda yake so gurgudun lokacinsa. Kaga wannan ya dace da sunna kuma yana da lada har gaban Allah ya tsira. To amma she wani shi kuma ya zo, shi ya zo ya same ka ya ce kaga lazimin nan 100n nan ya yi kaɗan. Ka gani ko? She ce yanzu a madadin 100n nan ka yi 1000 ya fi. To yanzu inda aka samu matsala, yanzu ba lazimin ko istighfar ne illa ba, kaifiyan da ya zo ya canja na annabi ya ka nashi kuma ka ya bi, to a nan ne ya rushe gaba ɗaya. Shi sa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisi guda biyu kamar da Aisha ta faɗa. Yace man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiro wani abu cikin addinin nan to fa huwa raddun, za mayar masa, ba a so. Annabiyun ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Dukkan wanda ya aikata wata aiki wanda ba umurninmu ba ne to fa huwa raddun, za a mayar masa, babu lada. To shine su sai suka ɗauka inda suka samu matsala. Sai suka ɗauka cewa yi da yawa shine Allah yake so. In an ce kai 100 kai 1000 shine Allah yake so, wanda ya tsaya a 100 kasalalle ne. To annan ne sai suka samu matsala. So mu Ahlus sunna mun tsaya inda annabi ya tsayar da mu. Wannan kuma shine adalci. Shi sa ai annabi da kansa yake ake ga masa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Ka tsaya daidai inda aka umurce ka da wanda suka biyo ka. Ai taba ai wa man amana ma'aka, da waɗanda suka biyo ka a addini, ka tsaya tsab inda aka tsayar da ka, ma'ana kada ka shige gona da iri. Haka manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Shi sa annabi da kansa ya ce ku tsaya akan abin da nake kai da kuma sunnonin, wato sunnata da sunnonin khalifofina. Da amma da haɗa annabi mai yana wa ana masa wahayi, ya san bayan shi irin wa'annan kirkire-kirkiren zai fito. Shi ya ce man ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda Allah ya bashi tsawon rayuwa nan gaba, she ya ga saɓani na ƙungiyoyi na addini da yawa. To kamar sahabbai sun tambaye shi, to idan hakan ya faru ya za mu yi? Da yake fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin min ba'di, addu alaiha bin najawajiz, fa iyyakum bi muhdathatil umur wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Kaga annabi ya fito clear ya bayani, babu wani uzuri kuma. Ka gani ko? To shine Ahlus sunna aka tsaya abin da annabi ya ce a tsaya. In ya ce 10 za a yi, ayi 10, shikenan. Mu sam'an wa ta'a, mun bi, mun bi, mun da'a. Amma da mutum ya ce a'a 20 za a yi 10 so biyar ko shi mu ce a'a naka nan yana da kyau amma mu dai ba za mu yi ba. Mu za na annabi ya fi namu kyau, shikenan magana ta gare. To wannan shine sabanin da har yau ake ta yi da waɗanda ba su fahimci Ahlus sunna ba wal jama'a. Ba wai ba mu yin ba ne, a muna yin gurgudun abin da annabi ya karanta.
Na'am.
Wannan shine insha Allah.
Bi ma'anan na fahimci ka, adadin da annabi ba ne ya fi ladan ka yi shi ka haka da.
Yawa, shine bin sunna din. Shi sa annabi ma da kansa yake ce ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum wa ma nahatukum fajtanibuhu. Duk abin da an umurce ku fa to ku yi shi gurgudu. In kuma na hane ku to ku ji abin da na hana ku. Kada ku ƙara, kada ku rage. Wannan
Wani bawan Allah Zainul Abdin za mu wai saƙon shi, wai shaike ka yi magana kan wato Sura Tauba aya 84, aya 84 Sura Tauba, inda Allah ya ce kar a yi musu sallah in sun mutu ka domin ba su yarda da Allah ba da annabin shi ba, wani magana haka nan wa a fassara wurin. Na'am.
A'a, faɗin Allah ta'ala ina ji in ban in dai na hararo shi da fala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiquna. Ina ji kaman wannan ayin yake faɗa.
Na'am.
Shine ko?
Shine.
Yawa, wannan ana magana ne ga wasu munafukai. Yawa, munafukai ne kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Tauba, ya fara mana cewa wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli madina maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, ya ce sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim.
To wayannan munafukai kenan wanda suka kware, wanda ko annabi ma bai san su ba. Shi sa Allah ya ce la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, kai baka san su ba saboda sun kware a iya magana. Nahnu na'lamuhum, amma mu indi Allah a girman sa ya ce mu mun san su. A wani gurin Allah ya ce wala ta'rifannahum bisimahum, amma za mu nuna maka su da siffofin su. To amma wannan ayan ta sauka ne dangane ga mutuwan wani daga cikin ra'sul munafiqina, wanda yake ce masa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan munafukai, wanda shine shugaban su ma a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya buɗe baki ya ce manzon Allah a Madina a cikin suratul munafiqin da Allah ya hakaito mana maganansa, la'natullahi alaihi, yake in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Kaga wannan magana mummunan magana. Kaga wannan shine zace makiyin annabi. Yace in har muka dawo Madina, yana nufin annabi, yana nufin sun fita Madina za su dawo. Ke in muka da Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal, she mai daraja ya fitar da kaskantacce. Yi mai daraja yana nufin shine mai daraja, amma kaskantacce iyazan billah a bakin shi can wai yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da wani ɗansa, ɗansa nan ya fushi ya ce she ya je ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da baban shi ya faɗa wannan ridda ne, kafirci ne. To akan shi ne wannan ma ayan da muke magana akai ta sauka lokacin da ya mutu. Ya cutar da annabi ƙwarai da gaskiyan da baka tsammani. Wata rana za a je yaƙin Uhudu, a yaƙin Uhudu ne. An fita fa kusan mutum 900. An je waje yanzu ana ƙoƙarin shawara ya za a yi, wato mana ainihin a tinkari makiya. She ba da shawara, she kuma sauran sahabbai suka ba da shawara saɓanin nashi. She ga manzon Allah ya karkata ga shawaran sauran. She ce to shi tun da ba karɓi shawaransa ba, to shi kuma bai zai tafi yaƙin ba. Ke jawo mutane sa kusan mutum 300 ya koma da su Madina, ya ce tun da ba karɓi shawara na barin je aikin ba. Haka aka samu raguwan wato mana musulmi lokacin da za a je yaƙin Uhud. To wannan naka kaɗan kenan daga cikin illan da ya sa wannan aya ta sauka don magana a kansa. Shine lokacin da ya mutu, sai Allah wansu ala wato mana ainihin ya hana shi sallah. Shi a wani wurin Allah yake ce sawa'un alaihim a anzar sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Daidai ne akan su fa da ka roƙa musu gafara kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ma baka roƙa musu ba, ni dai baran gafarta musu ba inji Allah, saboda aikin su ya kai kafirci i'tiqadi ne, sun kudurce kafirci, ba nifaqul amali ba ne, nifaqul i'tiqadi ne. An fahimci wannan da kyau ko? Munafurci ne babba suka aikata. To a nan gurin shine lokacin da ya zo zai ma wato mana ainihin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sallah, to shi Sayyidina Umar ya ga cewa ai ya farko ya cutar da musulmai sosai, sannan ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bugu da ƙari kuma gashi fa Allah ya ce ka roƙa musu ma kada ka roƙa Allah bai zai gafarta musu. A wani gurin Allah ya ce ko da za ka roƙa musu ma so 70 fa, to Allah wani sanara bai zai gafarta musu ba. To shi annabi shi ya fahimci cewa to me yiwa idan yayi sama da 70 Allah zai gafarta musu. Kaga shi ce ai zabi ne aka bar da Sayyidina Umar ya ce masa a'a kada kai masa sallah, Allah ya hana ka. Shi ce a zabi aka bani. Ka gani me yiwa in ne sama da 70 din za a iya gafarta musu saboda tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin rahma, annabi Muhammad salawatullahi alaihi. Shi saboda tausayi da neman rahama ga al'ummansa, ce a ce shi ga manzon sallallahu yana tare da mutane, a ce ga wani ya mutu zai je wuta, wannan abin na damu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa annabi ya ta ƙoƙari ko don tausayi a roƙa masa gafara, me wa Allah ya gafarta masa, domin me ribanka don ka mutum ya je wuta, ba wani riba, amma mutum ya shirya ya je aljanna shine ribanka. Wannan shi manzon Allah ya ce sai je masa sallah. To domin man Allah ya saukar da aya ya nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam a'a wannan abin babu wani amfani, da kai da baka yi ba duk ɗaya ne, babu wani amfani, ba amfani zai yi. Amma don ya zamo darasi ga 'yan baya, to lallai kai bai dace ba mutum irin wannan ma ka tsaya akan kabarinsa ko akan gawansa ka ce za ka yi musalla. Shine Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Da ɗai kada ka zauna, kada ka tsaya akan ɗaya daga cikin waɗannan munafukan kenan da kai musu sallah. Kaga wala taqum ala qabrihi, haka ma kada ka zo ka halarci ma inda ake haka kabarin ma don da za sa shi.
Kaga musiba ya kai musiba ko? A hana annabi da darajansa a ce kada ya ma mutum sallah, ai ka san wannan mutum ya yi barna. Barnansa ya kai matuka. To kaga ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Shi kaman wani ya tambaya, to me yasa haka? Yace fa innahum kafaru billahi wa rasuli. Tabbas wa'annan mutanen sun kafirce wa Allah kuma sun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban abin da kuma yasa ƙarshen su ya zama haka, wa matu wa hum fasiquna. Ma'ana sun mutu suna matsayin kafirai, ai ma'ana wa matu wa hum kafiruna, sun mutu a cikin kafircin, ma'ana ba su tuba ba. Kaga inda ya tuba to da wannan babu matsala, da kenan Allah na iya karɓan tubansa, kuma manzo Allah sallallahu ya taya shi roƙon gafara. An fahimci wannan? To wannan shine munafukan da suka cutar da annabi, suka ki karɓan addini, suka bayyana addini a fili, amma kuma a zuciyarsu su da kafirai suke, ba su tare da annabi. To shine Allah ba ta'ala yayi wannan hukunci. An fahimci wannan da kyau ko? To wannan shine a taƙaice magana akan wannan aya din insha Allah ta'ala.
Wato fasaran ayan ma yana da ban tsoro. Yana da ban tsoro.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Eh, don ka ce maka wani yana magana da bakin shi amma ba shi tare da manzon Allah. Yana faɗi wani bakin shi ma ba shi tare da manzon Allah.
Wallahi na
Kai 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 kai.
Shi sa ga wani gurin Allah mai ke cewa wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. Zaka gansu cikin wato ma'ana iya magana. Sun iya magana ƙwarai da gaske. Zaka ga mutum ya zo ya ta zakalkalewa kamar da irin wayannan mutane suke. Mutum ya ci zo da mu ne masoya annabi, mu ne, amma ka zo shi kaga abin da yake aikata wannan, inda annabi na nan shi zai fara yakansa. Ka gani ko?
Gaskiya.
Amma in ya zake to
Gasir manzo Allah ya gwada yanda mutum zaka yi. Kai ka aza alkur'ani kana sine wa dan wanka musulmi, kana ce ba musulmi kana magana maka kada kuma ka ce wai kai ne masoyi manzo Allah nau, kana yin abin da yake ya ci karo da karantarwa maki sallallahu alaihi wasallam.
to
Bai make sense, bai make sense.
Yawwa, kuma shi sa ake ga musu shi son annabin nan aiki ne fa, aiki ne da mu'amalanka da abin da ka kudurce a zuciya shine, ba wai magana da baki ba ne. An magana da baki ne, kowa na iya zo magana da baki.
Ba wani dogon fulla ba ne, ba wani dogon tasbih ba ne.
Yawwa, da wani rawani, wani babban riga a ita duk ba shi ba ne. A'a, imaninka da aikinka shi ke tabbatarwa, ba ma shi ka zo ka faɗa ba. A'a, kaman wato shi ilimi da bin sunna da son annabi, wato kaman turare ne, kamar da malamin suke faɗa. Yanzu mutumin da ya fetsa turare a jikinsa, ba wai shi ya yawo yana ce zo ka shushe na jikina fa na fetsa turare, a'a. Kai kana shige an san ka sa turare. To haka shi ilimi da karatu da kuma soyayyan annabi. Da haka a zahiri kowa na fahimta a yau a waye, kowa na gane cewa kai asali wa ma masoya manzon Allah din sallallahu alaihi wa sallam.
Kuma kafin mu sallama, kaga abin da ke da damuwa ne shine mutum ka faɗi magana game da shanin karatu baka sani ba, kaga shi ka zo ka gane, ya kamata da ka gane ne kaka repeat wannan kuskuren kuma kar ka yi kuma. Ka gane?
Sosai sosai.
Ka fahimci abu, in ba ka fahimci abu ba, in kana fada ko kana yi, Ubangiji ma yana maka wani sassauci do ya san baka sani ba.
Yawwa. Amma sosai yana ma uzuri.
Exactly. Amma bayan ka zo ka fahimci gaskiyar magana, to ka san kamar wannan lokaci nan in ka nana ta ƙaryan ko wannan sharrin za a rubuta maka ne straight. Za a rubuta maka don daga kan kake yi. Za a rubuta maka ne. Shi yasa ya kamata mutum kana nan ka ni ka yanzu ka kai shaik da kake zaune ga ba laifi. Ba laifi wani ya ce okay shi bai son batunka. Shi ne bai son batunka. Amma yayi maka adalci, kar ya zo wato yana dokan wasu abubuwan da yake ya san ƙarya ne, ya san sharri ne, ya san kasafi ne.
Don yi ma sharri kawai.
Sai ta put, to shine masanan wasu ba su iya yin wannan. Ka gane? Sai su ta hadawa, su ta hadawa. Malami ya baka aya, ya baka hadisi, naka ne ka je ka kawo naka aya da hadisi, in baka da shi zaune gefe. Amma bayan malamin ya baka aya da hadisi, in mutum ka kasa shi zo ya ce malamin nan ai na je unguwarsu ma na je na bincike shanin shi, an ce shi malamin nan yana yawan cin naman rance bai biya, ya je ka sai nama ya yi wani maganganun da yake ba shi ciki.
Wannan mutum ne da rayuwarsa ka je ka shiga ciki kuma.
Ka shiga ciki.
Wanda inda aka ce wannan ne kowa na da aibu, kowa za a yi Yawwa, ya gani.
kowa na da nashi. Yasa ya kamata base
kaga yana Yana daga cikin abin da ya burge ni dangane ga abin da ya karfafe ni zo wannan shafin, saboda wayannan maganganun da kuka yi ta yi akan Dr. Idris. She na ga ka fito kai adalci, nace a'a, wannan mutumin da da ake ganin kaza kaza, kai, ashe tsakanin shi da Allah yake abubuwan nan. Nace to tunda haka ne lallai wannan mai adalci ne. Kaga yanzu haka akwai wasu shafukan mutanen da ake gudun wannan shafin saboda rashin adalci.
Rashin adalci.
Ba su adalci. Kaga suna gudu. Mutane da yawa Ahlus sunna na gudu a bar wayannan shafukan a bari. To kaga idan mutum ya san ga inda za a yi masa adalci, kaga nan yake zuwa. Kowa na so a yi masa adalci.
Duba Sheikh, yana da daɗi ne ka yi adalcin nan, yana da daɗi domin in ka je bacci kana bacci da kyau. Ka gane?
Yawwa, baka da matsala ko
kowa. Baka da matsala. Ka gane, in ka fahimci wani abu kaman gashi nan jiya ka faɗi kaza, yau ga gaske maganar nan malam.
Amma yau na gane.
Ba wani kunya ciki yo. Ai kunyan nan da zai kama mutum shine na kiyoman nau. Shi ke da hatsari. Amma nan gangan ka fahimce kaman kaza ne gaske nan yake faɗi. Yanzu nan ni na da wani abu. Duk abin da na faɗi na ra'ayina, ina kuma zaune duk lokacin da wani ya kawo mini hujja, dalilin da yake ya fahimtar da ni abin nan, wallahi zan sake fahimta na jiya.
Kaga shikenan, wannan shine adalci shi. Kaga shi kai makanka adalci, ka zauna lafiya. Amma ka ga mutum ya dage, ya dage, ya dage, wai shi dai shi ya gada.
Sam, sam, sam.
Ai ka ba ma shaidan dama kenan ya rudar da kai.
Da kyau, shi yasa in mutum ka gan yana ja, ina ja da shi, mun kai watanni muna ja, to bai bani hujja bane, amma ya bani wala zan saki.
Yawwa.
In ya bani zan saki, ka gane ko? Wani lokacin shi ne ke kawo rashin fahimtar nan, amma dai ba wai kaman ba su a ji bane. In an ji gaskiyan nan, a kai ko mutane 1000 ne zan kira sun ce muku kuna ji, ku dubun nan duka daga yau ku kama nan ga ni na gan gaskiyan nan, gashi nan maganan haka yake.
Yawwa, shine adalci wannan.
Ka gane? Gobe kuma in dai kai kuma ka kawo gaskiya can nan ne, sai mu zo mu ce yau kai kai ka gaskiyan, mu huta.
To ka gani, Wannan shine kaida.
Ka gane? Mu huta da
Shi sa Allah ya ce, shi Allah ya ce wa kunu ma'as sadiqina, ku kasance da masu gaskiya.
Masha Allah.
Wasu malamai suke cewa ma'anansa shine a lahira Allah zai ce to ku da kuka yi gaskiya a rayuwar duniyar nan, to yanzu ku kasance da masu gaskiya a aljanna. Ka gani ko? Isa wani gurin Allah yake cewa man yuti'ir rasula, a wani ayan da cikin suratu Al-Imran Allah yake cewa man yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kaga Allah ya fara cewa lalle waɗanda suke son Allah da manzon sa, ma'ana suka tsaya akan gaskiya, to a ranar lahira Allah zai haɗa su, wasu su da annabawa, wasu su da siddiqai da shuhada wanda suka mutu a gurin, afwan, abin nan na dan matsa matsala yayi ko?
Na'am, yayi daidai, yayi daidai.
Yawa.
Yanzu ya dawo.
Da annabawa da shahidai da siddiqai da kuma wato ma'ana ainihin salihan bayi. Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ce madalla da wannan wato ma'ana ainihin ma'abotan rakiya aljanna in sun zama wa'annan. Ai babu ni'ima kamar a ce yau ga ka aljanna, ga annabawa, ga siddiƙai, wanda ka kasance kana jin labarin yau ga ka ga su a aljanna. To me je sa ka samu wannan ni'iman shine tsayawa akan gaskiya.
Gaskiya ne.
Shine kawai.
Shine.
Yawwa, wannan shine. To Allah ya samu dace.
Amin, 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 amin. Shaika wato Ahmed Ago na Cameroon, da ka zo kan Qibla FM, muna murna ƙwarai, muna godiya da ka zo ka engage al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zu kafin ma mu zo mu yi wannan shiri, ina ce na gaya maka, na ce nan Qibla FM ka zo da abincin ka, ka ci abincin. In ka bar wani kan table, wani ya zo gobe ya zai canye maka abinci. Shi yasa ka faɗi, ka zuba duka nan, wanda ya ce ba haka nan ba ne ya kawo nashi littafi zai nune kan ta magana. Shi kawai ne, ba wani na ce ka ce. Godiya muke kan haka nan. Bayan haka nan kuma Wato website mu shine kiblafm.com.
da godiya.
Akwai shirye-shirye mun kame su na jiya, shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce. A kuya kuro lisina ko kuma nambobin mu da ake daukawa a yi kiran mu in kana da wani sako kuma ka turo. Shaika wato Ahmed ya faɗa nashi, kila kai kuma ka zo na wani lungu ka take note, kana da wani karatun da yake ya sha bamban da abin da ka ji, za ka kawo haka, shi kuma zai saurare abin da ka rikan nan ya duba in dai haka nan ne naka nan kuma yana da wani Wato value ya consider, amma ba wani abin da zai change inda ya baka da hujja na wato Alkur'ani da wato hadisan manzon Allah waɗanda yake ba kura kai. Ne ba waƙa je kawo na wani magana wasu mutane da yake na wasu na aka ce hadisin manzon Allah wanda yake yana nan sahihai, to in ka zo da wannan kagan kaya ka yi magana kuma ka sha ruwa lafiya. Amma in ba ka zo da wannan ababen ba, ka zo gonan Fuad Umar, kaya ya sauke ka. Sheikh, ina son ka doki minti ɗaya ka yi ma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maganan ka ta ƙarshe kafin musallama. Na'am, bismillah Sheikh.
To masha Allah, abin da zan faɗa shine muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya haskaka zuciyarmu na mu dinga tsayawa mu saba da ganin gaskiya mu karɓa. Sannan kuma waɗannan ficincinu da yake faruwa tsakanin al'ummar musulmi, Allah wasu ta'ala ya kawo lokacin da za a haɗa kai a fahimci juna. Ko da a ce wato kowa na kan fahimtansa, amma ya zamanto a daina yaƙan juna, abin ya zamo kaman gaba, kana ganin ɗan uwanka kaman kafiri, kana ganin ɗan uwanka kaman wani mushriki. A'a, ba haka ba ne. Muna roƙon lokacin da za mu ga kowa ya tsaya akan aƙidansa in ya ga dama, amma dai a tsaya akan gaskiya. In aka zo magana akan mutum ai adalci, ko da baka fahimtar ɗaya da mutum, amma in ka zo magana akan sa yi adalci. Wannan zai sa a gurin Allah wasu ala ka samu lada, domin da ka zo magana kai adalci, ko da magana za ka yi kuskure ne, to amma adalcin ka zai sa an zo magana kai ma sai ma adalci, ai ma raddi ta girmamawa. Don haka saɓani bai nuna kuma a yi ta yaƙan juna, ana zagin juna, ana wato yaƙe-yaƙe da juna, ana mucin mutuncin juna, kuma wato mana na zargin juna haka banza da sharri da ƙage. To muna roƙon Allah wasu ala ya sa wato mutane su fahimci hakan, Allah ya sa kuma a mu tashi lafiya. Misali Fuad, muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya da aka bani dama a matsayina na ɗan ƙaramin ƙaramin ɗalibi. Insha Allah ta'ala, sai Allah kai mu gobe, Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khair.
Masha Allah, Sheikh wato Ahmed, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya zo ya cika alkawali, mun sanar ya samu kuma Allah ba shi sa'a ya zo ya cika alkawalin nan. Ba da jima ba insha Allah ya samu availability, ya dawo back on Cable FM mu ci gaba da sauran karatu da kuma tattaunawa. Until the next presentation, na hope duka ku have a good morning, good afternoon, good night from mutan duniya. Wasu wurare nan yanzu ma za su ga rana, wasu yanzu za su kwanta. Sai ana sallama ne sai a ce wai good afternoon, good morning. Amma da addinin mu yake, addinin komi da komai ne, shi ce ka ce salam kawai.
Insha Allah.
In ka faɗi salam, kowane lokaci ne ya shiga kenan.
Assalamu alaikum, haka ne.
Shi yasa muna hope duka ku have good night. Muna ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh from Cable.